Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, yau muna 6 ga watan 11 shekara ta 2022. Za a saurari jawabi daga bakin Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure mai taken gargaɗi ga al'ummar Arewa, wanda gamayyar Warurism take ɗaukar nauyin kawo muku. A yi saurare lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Jiya na sa an turo min da shi wancan zama da muka yi tun kamar sati biyu kenan ko, na amsa wasiƙar Dr. Tukur Abdulrahmani, malami da yake jami'a a Ghana, ko da yake asali malami ne a jami'an Maiduguri kamar yadda ya rubuto. Wancan zama mun yi saboda a kukkulla wasu abubuwa akan maganar Kutumbawa da muka yi da sarakunan da ake kira na Kutumbawa din, inda shi alhamdulillah dakta ya aiko da abin da yake kamar akwai abubuwan da ya kasa kulla su, ya kasa ganin daidaitansu, wanda yake fata da zai yiwu a sake daidaita su saboda miƙuwarsu akan hanyar tarihi, tunda babban lamari ne kamar yadda ya ambata. Wani abu ne ake so a shingace shi, wato wata hayaniya ce wadda ake so insha Allahu a kawaitar da ita, sannan kuma a yi gini wanda a gaba zai zamto shinge ne, wannan fituna ba za ta sake motsawa ba. To ya kamata waɗanda za su karɓa ɗin ya zamto an saki abin a miƙe, kar ya zamto akwai wani abin da ya shiga duhu. To haka dai ya yi bayani kamar yadda a yake a cikin takarda ko kuma text message da ake faɗa da ya turo min. To mun zauna kuma alhamdulillah na gyatse bayanai, wanda kuma na gaba wajabcin yin amfani da wannan damar saboda fito da abubuwa guda biyu waɗanda a zaman farko da ne maganar Kutumbawan ban ambace su. Na ambaci ɗaya, jirwaye mai kamar wanka, shi ma ɗayan na ambace shi a wani zama can da ba zan iya tunawa ba. Wato abu na farko wanda na ambace shi ta hanyar jirwaye mai kamar wanka shine maganar suwaye, in ma akwai wani mutum a yau wanda yake da ba halacci ba kawai wajabcin ya ce gidan Rumfa gidansu ne, Fulani sun zo sun musu kaka gida, in ma akwai wanda ya isa ya haka, to shine na ambace shi a wancan zama, kuma a wannan zama ma zan ambace shi. Na kuma ce ba kawai za su yi wato wajabcin su ce gidansu kan gidan Rumfa gidansu ba ne kawai, a'a, akwai wajabcin ma kanan baki ɗayanta ko ƙasar Hausan ma baki ɗayanta su ce gidansu ne. In ana gori a tashi a bar mana gidanmu za su iya faɗi, ko da bai yiwu an tashin ba, amma dai su kaɗai suka isa su faɗi wannan kalmar, kuma ta zauna har a wurin Ubangiji. To na ambace shi a wancan zama. To sai wanda na ambace shi da faɗi ma, amma a wani zaman daban, shine maganar abin da nake cewa yake nema ya taso a wannan ƙasa tamu, Ko kuma wannan arewaci namu, wato na rikicin Hausawa da Fulani, inda a wancan zama ɗin da na baiwa Dakta Tukur amsa, shi ma na sake shigo da wannan magana don jan hankalin Fulani su gano ɓangaren da su suke da matsaloli, kuma shugabannin Fulanin su yi ƙoƙari a magance wannan ɗin, da kuma mu ɓangaren wanda ake kiran kanmu Hausawa ko Hausa Fulani. To, bayan an gama wannan zama, sai shi wato OC bayan ya saurara sai ya buga mun waya cewa an tura wa mutanen Kano wannan zama. Sai na ce ya kware kwata na tura a damun ainihin kuna tura mun ba sauraro nake yi ba, kawai akwai wanda nake turawa kuma shi sheke da alhakin yin duk abin da zai yi. Sai ya ce to akwai wata magana da yake ganin bai kamata ta shiga cikin wani zama daban ba, kamata yi wannan zaman a tsarin yadda yake tafaka, amma akwai maganar da ya kamata in kosar da ita ta yi faɗi sosai saboda muhimmancinta, amma a wannan zaman ya ji ɗan tsakurar ta na yi. To shi dai da so samu ne a yi wannan zaman a haɗe a markaɗe su baki ɗaya, saboda haka yana da wannan shawarar, kuma da ya ce da zan saurara ni ma zan ga ingancin wannan shawarar tasa. To mun yi wannan magana da shi washe gari na wuce na tafi arewa. Allah bai sa na dinda na je arewan kuma ban samu dama na to ya ma dama a nan ma ballantana a can zan samu dama in saurara. To amma jiya ina dawowa sai na ce tun ma ina hanya na turawa shi wanda yake kanan, na ce to da Allah ya tura min da wannan bayanai da na tura masa, kuma na ba shi shawarar cewa kar ya saki. To ya turo min kuma alhamdulillah je din na zauna na saurara. To ni dai kawai ne zan bi umarnin abin da kuke ba da shawara, amma ba lallai ne Allah ya jiyar da ni wasu abin da kuke jiyarwa ba. Kar ku manta ni daga cikina magana take fita, kuma kafin ta fita damun tana ta zazzagawa a cikin ƙwaƙwalwata, na san ta haka. Kuma ba wata magana da duk abin da nake faɗa zan ce na yi shi na ƙosar, sai dai kawai mutum ai ya faɗa abin da Allah ya nufa. To amma dai iya wurin kamar yadda shi OC ya ba da shawara, in Allah yarda in na zo wurin zan ɗan faɗaɗa. To wannan shine dalilin da yasa za a maimaita, saboda wannan roƙo da OC yayi cewa wancan wuri na buƙatar a yi magana ƙosasshiya a cikinsa. To, alhamdulillah, wancan zama kamar yadda duniya bata ji ba, yanzu za ta ji shi. Shine wani zama ne muka yi, wani babban mutum mai gidanmu, duk da ban san shi ba, bai shi ya ce ya sani dai a wannan shirbicin da muke tattaunawa yake yawo a duniya. Shi wannan bawan Allah sunansa Dakta Tukur Abdulrahman. Ya ce shi mutumin jihar Adamawa ne, wace ƙaramar hukuma wallahu alam. Ya yi malamin tarihi, yanzu ma malamin tarihi ne a jami'ar Maiduguri, nan ya yi karatunsa digirinsa na biyu da na uku, kuma har ya koyar ta a sashin tarihi. Yanzu Allah ya sa baya wurin, yana wata jami'a a Ghana. Ya faɗi sunanta da yake yanzu takardar ba ta gabana, ban ma kula da, amma da ya faɗi sunan jami'a. To shine da ya ji wancan bayani da ne akan Kutumbawa, wancan biyan bashi da muke akan Kutumbawa, ya turo da abin da su a harshen suna na 'yan boko suke kira observation. Akwai abin da ya kamata in ƙulla saboda duk wanda yake mai neman sani ya zama baya kama kame. To kuma gaskiyar magana na ga ingancin abin da ya faɗi da nan. Saboda haka sai muka zauna.
Na kuma gyatse mashi bayanai wadatacce wanda na tabbatar da cewa ni da kaina na san cewa babbar wani abu wanda ban faɗe shi ba game da Kutumbawa ɗin, wato da tsarin sarakunan Kutumbawa. To amma Allah da ikonsa kuma sai yan uwa suka ce akwai kuma har yau wani wurin da shi ma ban gyatse ba. To saboda haka muna neman taimakon Allah duka ɓangarorin biyu a wannan zama mu yi abin da akalla dai ko 50 bisa 50 za mu kosa, za mu wadatar da su. To na farko zan fara da baiwa, ko kuma zan maimaita baiwa shi Dr. Tukur amsa maganar da ya yi cewa na yi maganar Haruna Shekare ɗan Tanko a matsayin shi ne sarki na farko wanda daga kansa ne aka samu abin da ake kira sarakunan Kutumbawa, kuma daga kansa ne aka samu Kutumbawa. Ya ce na yi bayani cewa kamar ma shi a Baba Maguze ba ne, a Badukure ne kamar yadda na faɗa. To kuma ‘ya'yansa su ne da tun daga kansa ‘ya'yansa ne suka ci gaba da zama sarakuna wanda suka zamto sarakunan Kutumbawan su, wato bayansa sarakuna 12 da suka biyo baya dukkaninsu jikokinsa ne, kamar yadda sarki na farko Bagoda ɗansa Gaji Masu Amin Warisi ya gaje shi. Daga kan Warisi aka yi Gaji Masu, daga Gaji Masu aka yi na wata, daga wata har dai ya zo kan shi sarki Lawal a Muhammadu ɗan Lawal Kutumbi, wanda shi ne sarkin wato na 30 a cikin amin na 30 na 31 cikin 'ya'yan Bagoda. Haka abin ya zarce shi ma Haruna Shekare ɗan Tanko su ma haka 'ya'yansa ne da jikokinsa suka ci gaba ko kuwa. To shi ne ya ce in haka ne ya kamata na ware ce ga wani jikan wani har kan Shekare ɗin, wanda yake tabbatar da cewa wato Dukurawa su ne suka yi sarauta guda 11 nan. In kuma ba haka bane, to ya lamarin yake? To kamar dai tambayar haka take. To wannan abin yana da muhimmanci, gaskiya ne, don ya kamata a warware wannan magana, musamman saboda warurism wanda makomar tarihin arewan tamu take hannunsu yanzu, inda su ne suke taskace abubuwan da muke tattaunawa. To Haruna Shekare ɗan Tanko gaskiya ne, daga kansu ne aka samu abin da ake kira a sarakunan Kutumbawa. Dangane da shi ya yi sarauta dai, shi dakta zan dinga karanto maka, duk da cewa na ce a wancan zamani ma'azuri ne wurin rashin wato zama na yi abin da kuke kiransa bita. To ba na buƙatar bita musamman akan tarihi, ballantana tarihin Hausa ko ƙasar Hausa. Ko ba na zato akwai wani tarihi na shekara ko na wani mako wanda haddasa za ta fita daga kwakwalwata. In Allah yarda da taimakon Allah, Allah ya ajiye min wannan. To Haruna Shekare ɗan Tanko ya yi mulkinsa ne shekara ta 1649 zuwa da 51, wato zuwa shekara ta 1651. In muka duba shekarun bai fi biyu ba, ko da ya shiga na uku. Haruna Shekare ɗan Tanko gaskiya ne, wanda ya naɗa masa sarauta shine wanda ya tsara aka yi wa Muhammadu Alhaji ɗan Lawal Kutumbi juyin mulki. Muhammadu Alhaji shine ya zamto sarki na ƙarshe daga jikokin Bagoda, wanda mulkinsa ya ƙare shekara ta 1649 ɗin. Shi kuma mahaifinsa Lawal Kutumbi shi ma kashe shi aka yi. Na faɗa a yashi. Saboda ka sunan Kutumbanci Ya fara ne daga kan Lawal Kutumbi. Ɗansa Muhammadu Alhaji ake cewa ɗan Lawal Kutumbi. Sai Yakubu Koma Madakin Kano, wanda wannan sarki kuma wannan saurayi shi Muhammadu Alhaji ya ɗauko Yakubu Koma ɗinna a matsayinsa na babba, ya ɗaukaki darajarsa ya mai da shi madaki, ya kuma dogara da Allah, ya dogara da shi a matsayin wanda yake kamar uba kuma wanda ke bai masa buɗi, saboda ya kai sa'an ubansa, saboda kai ɗauke shi a matsayin mai masa buɗi da nuna masa abin da ya kamata. To shi Muhammadu Alhaji Baba Gode ne, wato jikan Bagoda ne. Shi kuma Yakubu Koma ba maguzze ne, ba maguzze ne. To wannan shi ne zan maimaita abin da ya kawo juyin mulkin nan. Abin da ya sa zan maimaita wannan kalma saboda zan faɗe ta a ƙarshen wannan bayanin da zan yi, don in ambaci in akwai wani ɗan adam yau a filin duniyar nan kaf da ya isa ya yi da'awar ko ya wajaba ya yi da'awa ta cewa gidan Rumfa gidansa ne, to wani mutum ne ƙwaya ɗaya wanda kuma yana wannan gidan. To saboda zan yi bayaninsa a ƙarshe kamar yadda 'yan uwa suka nema, suka ga ingancin yin hakan, to shi yasa a nan ɗin ma zan faɗi meye dalilin juyin mulkin Lawal Kutumbi da na faɗe shi a can wurin. Amma tun da yanzu bayani mai ƙosarwa nake yi, to zan maimaita shi a ƙoshe ɗin. Abin da ya kawo juyin mulki shine kamar yadda na faɗa, farga ce amma ta jaji, da jikokin Bago da jikokin da Dala da Kano Makeri suka yi. Ɗan Kano Makeri Kan Sakali shi ne ya ɗauki sarautar Kano ko kuma shugabancin Kano ya danƙawa waɗanda daga baya aka zo aka farga cewa baƙi ne, wanda kamata ya yi su baƙin nan kamar shi Bagoda. Na faɗa Bagoda ya shigo wato ƙasar Kano, ko kuma a lokacin gidan Dala ake kiran wurin. Ya shigo wannan gari wato da shi da matarsa Sajo da abokansa gagga wanda suke gaggan maharba ne, wato Gargi da Surfe. Kuma suka tsallaka suka zauna a wannan wuri da ake kiran shi a yau Maɗatai, saboda bishiyoyin maɗatai da suke wurin. Amma sanda suka zauna a wurin, sunan wannan ƙauye ana kiransa wato dan ƙauyuka lokacin ƙauyuka huɗu ne a Kanan baki da a lokacin nan. To akwai Sheme kamar yadda na sha faɗa, tun da bayani nake maimaitawa mai faɗi, sai Gazarzawa inda shi Bagode ya zauna. Wannan ɓangare ana kiransa Gazarzawa. Gazarzawa kuma ta fara daga tsallaken kogin Jakara. Shi kuma asalin kogin Jakara ya fara ne daga wurin da ake kiransa a yau wato unguwar Ayagi, baki ɗayan unguwar Ayagi. In ka ɗauki tsallaken Ziri da ya sunan unguwar nan ne ta makotanmu Dausayi, shi ma wurin Dausayi ne, shi yasa ake kiran wurin Dausayi. Shi ita Dausayi ba wato kogin bai mamaye ta ba sai danshinta, shi yasa ake kiran wurin Dausayi, inda ake ɗan shuke-shuke na tattasai da tumatir har da rake an yi a wannan wuri. Kogin bai mamaye ba sai dai danshin kogin, shi yasa ake kiran wurin Dausayi ne shi. Dan nan ne za ka je ka tarar da su alayyahu, su wane ne su gashi nan dai abubuwa na kayan miya, har rake ma an yi a wurin. Amma daga gangaren Dausayi, in ka gangara abin da ya tafi Ziri, kogin nan ne ya mamaye ya tafi ya gaba ɗaya baƙin ruwa da unguwar Ayagi da Jakaran baki ɗayanta, in ka ɗauke tsallaken 'yan gurasa, to kogin Jakara ne baki ɗaya. Kasuwar Kurmi gefenta tsallakenta kurmi ne, amma a ɓangarenta na dama inda police station yake a yau da inda Malam Ibrahim Ramadan ya makarantarsa, wannan duka kogi ne. Tsallaken can shine kurmi, wato wurin da yake duhuwa, abin da Bature ke kira rain forest, haka tsarin wurin yake. To wannan wurin ana kiransa Gazar Rizawa. Tun daga wannan tsallaken inda Siliman ta, wato yanzu asibiti ne ashe, asibitin haihuwa da ake cewa na Sabo Bakin Zo, ya tafi har Karofin Sha da Shuni, Karabka ta shiga, Takalmawa ta shiga, ya taho Tudun Nufawa, ya gangara ya tafi Maɗatai ɗin, sha mamaye wato Makwarari har Kwanar Goda. Dukkan wannan wuri asali ƙauye ne da ake kiransa Gazar Zawa. Daga jikin Gazar Zawa, wato 'yan mota, sai kuma daga nan shi kuma unguwar sunan wannan ƙauyen Sheme, saboda a tsakaninsu akwai wannan ruwa, duk da cewa aka cike yanzu gada kawai aka yi, amma tun da duk inda 'yan mota take ruwa ne wanda iraba Sheme da Gazar Zawa. Ita kuma Shema ta tafi, ta tafi har Ƙofar Ruwan Bai. Wannan ƙauye Shema ne, irin su wato Majema ne ake faɗa yanzu da Malafa. Duk wannan sunan asalin wannan ƙauye ne, sunansa Sheme. To sai kuma Talautawa, in ka tsallako inda yau ake cewa Haiwa. Talautawa ɗinnan kuma ta fara ne tun daga Kwalli ta tafi inda Yakufawa suka zauna, wurin da yau ake kiransa Gwangwazo da sauransu. Wannan Talautawa ne wanda ya tafi har Galadanci, sunan wannan ƙauyen Talautawa. To bari mu dawo cikin tarihi da yau haka Kano take a lokacin zamanin da Bago da ya shigo. To Bago da ya zo ya zauna a kuma na faɗa yana da ta'adu masu kyau, na faɗi dalilin da ya sa ya samu sarauta nan, ba sai na sake maimaita ba. Bai zo da wani ƙarfi ko wani siddabaru wanda ya fi su Maguzawa ba, bai zo da wannan ba, amma ya zo da ta'adu tun da ɗan sarki ne, babansa sarki ne, kakansa sarki ne, kakan kakansa sarki ne. Babu mamaki ya zamto yana da ta'adoji sama da waɗanda su kawai rayuwar ci da sha kawai suke yi, ba su gaji shugabanci ba, kuma ba su gina shugabanci ba, ba su gina rayuwarsu bisa tsari na shugabantar al'umma ba. To Bagauda ya zo, Allah ya bashi wannan sarauta. To abinda nake jan hankalin mutane sani, ko duniya ta sani, ita sarautar fa waɗannan ƙauyuka guda huɗu sai Jigire can da take waje, ita ce Bagauda ya shugabanta. Ɗan ƙauye waɗannan ƙauyuka guda huɗu su ne Bagauda ya shugabanta, wanda baki ɗayansu dai mun gansu, ya fara daga Dutsen Dala ne, ƙarshensa zuwa unguwar Makwarari a wannan ɓangaren kenan. Ta can sama kuma wato bai wuce Sararin Sha da Ƙoƙo ba, inda yau aka yi filin Idi a wannan wuri, sunansa Sararin Sha da Ƙoƙo, saboda akwai wata ƙwaryaka a wurin, akwai wata ƙwaryaka, to shi sa ake kiran wurin ƙwaryaka. Rijiya wadda ba sai an sa mata guga ba, wadda shi sa ya sha da ƙoƙon, wadda kawai za ka sa ƙoƙo ko moɗa, tunda a lokacin da ƙoƙo ne ba moɗa, to shi ne ƙuryaka, wato rijiyar da ba sai an sa mata guga ba saboda ruwanta ya zo har baki, ita ce da Hausa ake kira ƙuryaka. To akwai wata ƙuryaka a daidai wannan filin Idi ɗin, to shi ne ake kiran wurin Sararin Sha da Ƙoƙo. To ita ma duk Sheme ce. To iyakar wuraren da Bagauda Ya mulka kenan. Warisi ɗansa ma iya wurin da ya mulka kenan. Jikansa Gaji Masu shine wanda ya fara yin badala ko ganuwa da kuke faɗa da ƙofofi guda 14. To daga nan ne Kano ta ɗanyi faɗi. To bari mu koma cikin tarihi, mu zo kan shi Haruna Shekara ɗan Tanko. To tun daga kan Bagoda na haka ake mulki har zuwa kan jikansa Alhaji Muhammadu Alhaji Ɗan Lawal Kutumbi. Jikan Bagoda wanda ya sarauta na a sarki na 11, Aliyu Yaji, daga kansa ne jikokin Bagoda suka zama musulmi baki ɗayansu. Dan Aliyu Yaji ya karɓi sarauta, ya karɓi musulunci, kuma tun daga kansa duk sarakunan Kano musulmi ne. Sarakuna 10 aka yi kawai daga jikokin Bagoda wanda ba musulmi ba, amma tun daga kan Aliyu Yaji har zuwa kan Muhammadu Alhaji dukkaninsu musulmi ne. Wato sarakuna 21 kenan, dukkaninsu musulmi ne. To shi kenan abin da ya kawo juyin mulki cewa jikokin Bagoda su kauce shine abin da nace muku, wannan fargajaji da aka yi. Menene fargajaji? Bagoda ya zo bayan Kano da ƙarni 8.5 da kafawa. Tun wannan zama kawai ana zaune ne kara zube, tare da Baguzawa na ƙaruwa ta ban mamaki. Ana ƙaruwa sosai, wato suna haifa haifa suna ƙaruwa sosai, su ma Agalawa kuma haka, su ma suna ƙaruwa ta ban mamaki. Amma duk da wannan, iyakar abin da suka iya wa kansu a lokacin shine ware junansu ta wannan zane da suka yi wa fusakunsu. Su suka yi zane a kunci Maguzawa, wato a baki su a kunci amma a ƙasan baki, su kuma a kunci a sama, su ne mu Agalawa kenan. To abin da ya faru kenan, sai aka ɗau sarauta. Kuma na faɗa an ba Bago da sarauta ba don wani abu ba sai don kyawawan ɗabi'u da abubuwa na fasaha da ya dinga zuwa da su, ya zama sarki dai a gurguje. Kuma tun daga kansa jikokin suka yi ta sarauta. To me ya jawo rigimar? Ku yi haƙuri. Shine su jikokin Bago da tsiraru ne, ba su kai taka kara sun karya ba. Maguzawa da Agalawa su ne kusan kashi 90. In kuka yi la'akari da mutanen da aka zo aka tarar sun shekara 850 suna zaune, da wanda ya zo ya same su ya shekara 2 ko 3, ai kun san ba yadda za a yi haifa-haifan da zai yi ya cimma waɗanda suka shekara 800 suna haihuwa. 800 ko shekara 50 ɗin suka yi suna haihuwa, shi ya zo ya shekara 3 ko 4, ai ba zai kai su ‘ya'ya ba, zuriyarsa ba za ta yi faɗi kamar ta waɗancan ba. To Agalawa da Maguzawa su da suka shekara 800 da wato da 50 suna haifa-haifa sannan Bago da ya zo. Kaga su tsirari ne, kuma da suka shigo nan su tsirari ne. Saboda haka sai sarauta ta hau hannun tsiraru, wato irin abin da ke faruwa tsakanin Hutawa da Tutsawa, Tutsi da Hutu da ake faɗa a ruwan da kenan, abin da ya faru kenan a tsakaninsu. Waɗannan su ne masu tarin yawa, wato su Hutu su ne masu yawan gaske. Bature kuma da ya zo ya ɗauki mulki sai ya ba Tutsawa waɗanda suke tsiraru, saboda su suke da ABCD, ya ba su ABCD, ya ba su mulki daman don ya haɗa rigima. To abin da ya faru a Kano kenan. To menene ma muhimmi shine dukkan wanda yake ba wanda zai zama hakimi ya riƙe wata sarauta, kamar yadda shi Bago da ya ce ba zai karɓi wannan mulki ba sai mutane 11 nan da suka zo da shawarar sun ba shi mulki, waɗannan dattijai 11, sai dai in su ma sun yadda a naɗa musu wasu, a ba su wasu nauyaye-nauyaye a fadar suka yadda. To wannan nauye-nauye baki ɗaya Maguzawa aka bawa hakimai kenan, wanda daga baya suka zamto ake kiran makamin da hakimai. Bayan musulunci ya zo ake kiran makamin da hakimai. To dukkan hakimai har zuwa ƙasa baki ɗayansu Maguzawa ne. To abin da ya fi ciwo guda biyu ne.
Waɗanda suke ma a matsayin kamar bayi a gidan sarautar dukkaninsu maguzawa ne, ma'ana masu asalin ƙasar, kuma su ne suka waye gari masu bauta a gidan sarautar tsirarun baƙi da aka bawa. Na biyu, in an fita yaƙi, dukkan wani mayaƙi zaka ga Bamaguzze ne ko Ba'agale ne, dukkansu, saboda su Bagodan tsiraru ne. Saboda haka duk wani yaƙi da Kano ta yi a lokacin jikokin Bagoda, baki ɗayansa Maguzawa da Agalawa su ne sarakunan yaƙin, musamman Maguzawa. Su ne sarakunan yaƙin, su ne masu yaƙin, su ne masu cin yaƙin, su ne masu kare Kano, su ne masu korarwa Kano abokan gaba. Maguzawa ne. Kai ginin badalar kanta da aka yi aka zagaye, Maguzawa ne kashi 95, su da Agalawa. Baƙin ba su fi kashi 3 ba. Haka aka gina badalar. To, kashi masu wato sarakunan yaƙi wanda su da mayaƙa da masu ƙera kayan yaƙin, takuba, kansakula, wuƙaƙe da duk wani abu, masu ƙera kayan noma shine wato fatanyoyi da dukkan wani abin da ake amfani da shi na rayuwa, Maguzawa ne da Agalawa. Su kawai waɗannan mutane suna zaune su ne masu mulki. Ko me Maguzawan nan da Agalawa suke, su kawai jikokin Bagoda mulki, kuma su 'yan tsiraru. Kuma aka dinga tafiya a cikin wannan makanta har zamanin da aka zo lokacin Lawal Kutumbi. Daga nan ne na ce muku an yi fargan jaji. To abin da ya kawo juyin mulki kenan. Mu ne iyayenmu suka kafa ƙasar nan, baƙo ya zo suka ɗau mulki suka bashi, kuma wai mu ne muke musu wanke-wanke, mu muke musu noma, mu muke wanke musu riga. Abin da ya kawo juyin mulki kenan. Mai doki da ake faɗa ya koma kuturi. To shi ne abin da ya kawo juyin mulki. To shi ne aka yi wannan fargajaji. Shi lokacin Turakin Kano Adamu ya yi kulle-kulle don ya ɗauki sarautar, Allah bai yi ba, amma dai ya iya samu an kashe Lawal Kutumbi. Masu zaɓen sarki tare da Maguzawan ne suka sake mai da sarauta gidan Bagoda ɗin, suka ba Muhammadu Alhaji. Sai aka sake samun wani ɗan tawayen wanda kuma dattijo da shi Sarki Muhammadu Alhajin ya ba shi aminci, ya ba shi, ya ɗaukake makamin sai ba shi, ya zama da shi madaki, shine Yakubu Koma. To shi ma Yakubu Koma ya shirya masa juyin mulki, wannan juyin mulki ya nasara, ya kori Muhammadu Alhaji daga gari, aka rufe ƙofar gari, aka kore shi, shi da iyalinsa. To a nan ne shine farkon tarihin da dakta yake nema. Aka ɗauko Haruna Shekare ɗan Tanko, lokacin yana ɗan maji, amma marini ne, yana zaune a wannan unguwa ta Dukurawa, don mutanen dukkaninsu Dukurawa ne. Shi da ɗansa Jibril suna wato marina ta Karofin sha Makan Giwa, a nan suke rini. Yana ɗan majin Kano, aka ɗauko shi aka mai da shi sarkin Kano. To me yasa shi Yakubu Koma madakin Kano da ya juyin mulkin, me yasa bai karɓi sarauta ba? Ya karɓa bai karɓa ba, ya karɓa a dabara, a fili ne bai karɓa ba. Karɓa da dabarar shine ai ya bawa Haruna Shekare ɗan Tanko mulkin ne. Na farko, Haruna Shekare ɗan Tanko duniya ta sani, ya zama sarkin Kano yana da shekara 88. Abinda Obasanjo yewa mutanen Arewa lokacin Shehu Musa Yar'adua, manya-manyan likitocin Yarbawa a lokacin suna da masaniyar Shehu Musa Yar'adua yana da rashin lafiyar da in yayi ta daɗe ta bashi shekaru 2 a duniya. Obasanjo yana da wannan rahoto. Saboda haka ya nace Shehu Musa Yar'adua ne zai zama shugaban Najeriya, mataimakinsa dole kuma zai zama ɗan kudu ne Kirista. Saboda haka kuma wanda zai zamto aljihun shi Obasanjo saboda ƙarasa ajandojinsa da aka hana shi na continuity ɗin nan da ake faɗa. Dan ya yi ƙoƙarin ya sami shugabanci na har abada wanda ake ta rigima. To da aka hana shi, kuma 'yan arewan da yawa sun yi ihu sun hana, su ne suka hana.
To sai ya ɗauko wanda ya tabbatar da cewa gawa ce, don yana da lissafi daga wurin likitoci. Likitocin Yarbawa sun tabbatar masa, saboda ai baya rabo da fita medical check-up saboda rashin lafiyan yana damuwa sosai. To ta wannan hanya suke da record na iya shekarun da in yayi ƙoƙari zai iya rayuwa. Saboda haka ya ɗora shi. Ya ɗauko wani dalo gaji ɗan ƙauye wanda ya girma a can hayin kogi, wanda yake ganin shashasha ne, kuma wanda bai taɓa kwanciya bacci ba sai a buge cikin giya. Saboda haka ya shine Jonas Goodluck Jonathan, ya san cewa matattu biyu ya ba, ɗaya zai mutu ya koma lahira, ɗaya kuma matacce ne a ƙwaƙwalwa da jikinsa, saboda haka shi zai ci gaba da sarrafa Najeriya. Lissafin Obasanjo kenan. To irin wannan lissafi shine shi Yakubu Koma Madakin Kano ya yi. Shekara 88 yana da masaniyar in ya yi ƙoƙari ya kai shekara 90 zai mutu. To ina da ɗa kuma shi Haruna Shekaran ɗan Tankon nan wanda ke da shekara 88 kuma yana auren ƙanwar shi Yakubu Koma ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma ƙanwar nan tasu ta haifi ɗa wanda a lokacin nan ya ba wa shekara 20 baya. Kun ga ya karɓi mulki a dabara, bai karɓi mulki a fili ba. Dalili, ya san Haruna Shekare ɗan Tanko a lissafin shekara 88 kusa yake da kabari, kusa yake da ba kabari ba kushewa. Domin akwai wani kuskure da ƙasar Hausa take yi, ya kamata yau in gyara muku. Ƙasar Hausa na kiran kabari da kushewa, su a ganin su kushewa suna ne na Hausa na kabari, tunda kabari suna ne na Larabci. To haka mun ce kushewa, mu muna ganin cewa suna ne, fassara ne na kabari, to ba haka ba ne. E, kushewa nan ne wurin binne da maguzawa suke binne wanda ya mutu, amma kushewa ba ta yi daidai da kabari ba, kuskure ne, saboda ita kushewa ana yin ta rami ne iya tsawon wanda ya mutu da rabi. Duk wanda ya mutu ana yin rami ne a tsaye daidai shi da rabi, saboda a tsaye su maguzawa suke binne matacce. Sannan a gabansa ana yin rami wanda bai gaza taku 20 ba, saboda duk wanda ya mutu ana binne shi ne da buhun dawa, da buhun gero, da kuma fatanyoyi kamar guda biyu. Ana binne shi da abubuwan dai da takuba, saboda in ya farka a garin da zai farka ya ci gaba da ga abincinsa, kuma ga kayan noma da zai ci gaba da noma su da wannan impression. Saboda haka ana yin rami tsaya tsawonsa a tsaye ake, kuma ana rataya masa, menene sunanta, fatanya a kafaɗinsa guda biyu, saboda in ya tashi ya ci gaba da noma. Ana ajiye masa wuƙaƙe da kayan abinci da kuma iri wanda zai fara noma da shi. A tsaye ake rufe shi, sannan sai a rufe shi. Wannan ita ce kushewa. Muku kabari yana nan a ɓangare ko na Lahadi ko na kabarin, saboda haka shine kuskure. To yana ganin cewa, bari mu koma kan tarihi, yana ganin cewa Haruna Shekare ɗan Tanko kusa yake da kiyama, amma to kusa yake da kushewa, shi yasa ya bashi mulki. In ya mutu kuma waye zai ɗauka? Ɗansa ne Soyaƙi, Jibrin Soyaƙi. Shi Jibrin Soyaƙi ɗan waye? Ɗan Fatsimatu ne. Wace ce Fatsimatu? Ƙanwar Yakubu Koma Madakin Kano. Ƙanwarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya take hauren Haruna Shekare ɗan Tanko, kuma ta aure, ta haifi ɗan da ya isa a bashi mulki. Sauraka wancan kuma tsoho ne, matacce ne a lissafi, kawai mutuwa zai yi. Sauraka ɗansa, jikan, wato ɗan ƙanwarsa za a ba mulki, shi kuma ɗan ƙanwar nan nasa yaro ne ƙarami. Saboda haka Jibrin Maso Yaƙi na karɓar mulki, Yakubu Koma zai iya buge shi, ya zo da tunanin cewa sun yi kuskure kamar yadda ya faru a sarakuna na baya. Mun tuna ya faffaru. A duba cewa an yi kuskure an ba yaro ƙarami mulki, wanda saboda haka da ƙarshe shi zai karɓa. Amma me yasa kai tsaye mubasharatan bai karɓa ba? Da ya juyin mulki ya tura Muhammadu Alhaji bai ci a bashi ba, saboda tsoron abin da ya samu ɗan uwansa, wato Adamu, wato Adamu.
Wato Turakin Kano Adamu, wanda ya sa aka kashe Lawal Kutumbi. Turakin Kano Adamu shi aka maguzawa suka yi mubaya'a a gidansa a Bakin Ruwa, cewa ana kashe Lawal Kutumbi shi za su ba mulki, amma da aka kashe Lawal Kutumbi sai suka juya masa baya, ƙarshe hauka cewa yi. To wannan tsoron ya ji kar a juya masa baya ya shugabanci juyin mulki kuma a ƙi bashi, a yi masa irin wanda aka yi wa Adamu, amin amin a yi a wato Madaki Adamu, amin Turaki Adamu. Wannan ne ya sa bai karɓa ba. Amma ta wannan hanyar inda ya tabbata ya nuna ya dawo hannun maguzawa, to zai iya zuwa kuma da tunanin cewa fa an yi kuskure an ba yaro, saboda haka zai iya karɓa. To wannan shine abin da ya faru. To mu koma cikin tarihi mu tafi da gudu, na ga lokacin har ya fara nisa. To Turakin Kano amin Haruna Shekare ɗan Tanko sai ya hau sarauta. Mu ɗauka idan a lissafi ya wannan shi Muhammadu Alhaji shine sarki na 30 kuma shine sarki na ƙarshe a 'ya'yan Bagoda. To shi kaga Haruna Shekare ɗan Tanko ya zama sarki na 31 kenan a wannan lissafi, sarkin Kano na 31 kenan. Idan kuma a lissafin gidan Kano, gidan sarautar Kano ne na yanzu, to ya zama na 32. To bari mu ɗauke shi na 31 mu taɓa haka kawai. Sai ya zama sarki Haruna Shekare ɗan Tanko. Abinda wancan ya yi lissafi, shi turakin a madakin Kano Yakubu koma ya yi lissafi cewa Haruna Shekare ɗan Tanko mutuwa zai, haka ko aka yi, shekara 2 ya mutu. To daga ina kutumbanci ya faru ya samu? Shine wannan Haruna Shekare ɗan Tanko. Ranar da ya hau mulki da daddare ya tara mutanensa ya ce daga yau kar a sake kiransa Haruna Shekare ɗan Tanko, sunansa Haruna ɗan Alhaji Kutumbi. Haruna ɗan Alhaji Kutumbi. Waye Alhaji Kutumbi? Wanda suka ture daga mulki, ɗan Lawal Kutumbi. Muhammadu Alhaji ɗan Lawal Kutumbi shine Muhammadu Alhaji. Saboda haka suka ce, ya ce daga yau sunansa Muhammadu Haruna ɗan Muhammad ɗan Alhaji Kutumbi. Daga nan kutumbanci ya samu. Dukkan kuma ba maguzze wanda ya musulunta kar a sake kiransa da ba maguzze, daga yau sunansu Kutumbawa. Wato alaƙar kutumbancin, wato su sun koma gidan Lawal Kutumbi. To wannan shine ya samar da sarautar kutumbanci. Amin sunan kutumbanci kamar yadda na faɗa ba wata ƙabila ba ce, ba wani yare ba ne. Kar a sake kiran ba maguzze musulmi, ba maguzze, sai dai ba kutumbe. Me hikima haka? A wancan zama na faɗa, me ma kutumbin na faɗa, duka wannan ba sai na maimaita ba. To daga kansa ɗansa ne da aka yi juyin mulkin, shi ɗansa Jibrin Sauyaƙin ne ya samu mulki kamar yadda turakin madakin Kano Yakubu Koma ya shirya. In Haruna Shekare ɗan Tanko ya rasu, ɗansa ne kai tsaye za a ba, domin banda naɗa Shekare ɗan Tankon da ya yi, ya ɗauko shi daga wancan karofi na kan giwa a Dala, ya mai yana ɗan majin Kano, ya mai da shi sarkin Kano. Ba wannan kawai ba, yana zama da shi sarki kuma sai ya kawo shawara shi Yakubu Koma, shi Yakubu Koma madakin Kano shi ya kawo shawarar a naɗa tara ta Kano, wato a zaɓi gaggan mutane amintattu waɗanda su kaɗai suke da alhakin naɗa sarki. Yadda tsarin ake yin sa daga 'ya'yan Bago da yadda ake tsarin, a daina wannan, a zaɓi mutane wanda su kaɗai suke da alhakin zaɓar sarki, waɗanda kuma ya zaɓa ɗin waɗanda yake ganin dole su yi masa biyayya ne, kuma shi ya sa kansa a ciki, ya zama ma shi ne shugabansu. Domin tara ta kanan asalinta ina kaya muku, shi Yakubu Koma madakin Kano yana daga cikin wato 'ya'yanta. Sai ya ɗauki Aliyu Shehu Atuman, alƙalin Kano na lokacin, shi ma yana ya zama ɗa a cikin wannan wato majalisar masu naɗa sarki. Ya ɗauko Muhammadu Bawa, lokacin shine babban limamin Kano. Ya ɗauki Haladu Aboki, lokacin shine sarkin shanu, kuma shine sarkin shanu na farko na Kano. Ya ɗauko Muhammadu Wari, lokacin yana galadiman Kano. Ya ɗauko Dauda Bakudu, yawa yana tafi dan Kano. Ya ɗauko sai Malam Jibril, lokacin shi yana ɗallawa. Ya ɗauko Ahmadu Garje ne ko Ciroman Kano sai Malam Yahaya, lokacin shi kuma yana ɗan Goriba. So suka zama su tara. Waɗannan su ake kira tara ta Kano. Wa ya naɗa su? Shi Haruna Shekara ɗan Tanko sarkin Kano? A'a, Yakubu Koma Madaki shi ya naɗo waɗannan. Duk yana gina wa kansa hanya cewa waɗannan kaɗai in sarki ya mutu su ne za su ci gaba da zaɓar sarki. Ya ne wa kansa shirin zama sarki, kuma ya zama shine shugabansu a majalisar masu zaɓen sarki. To amma me ya faru? Ranar da Haruna Shekare ɗan Tanko ya mutu, ana kai shi, ana binne shi, da aka dawo sai shi Madakin Kano ya tura sarkin dogarai ya je ya kira masu naɗa sarkin, masu zaɓen sarkin nan guda huɗu, amin guda takwas, har da shi na tara, su same shi a cikin wato zauren giwa da ake faɗa ko menene na giwa a gidan sarkin Kano na yanzu nan, a gidan Rumfa. Aka je aka zauna da la'asariya bayan rufe Haruna Shekara ɗan Tanko ya miƙe ya ce da su, to bayan Allah, yau Allah ya yi wa sarki rasuwa, ku tuna kuma shi ya baku wannan kujeru saboda hankali da soyayyar ku tsakanin ku da shi, da kuma ganin ku ne makomar wannan ƙasa tamu take hannunku. To yau ranar da za ku saka masa ta zo, yau gashi ya yi wa fati kuma ya bar ɗansa namiji guda ɗaya wanda ya cancanci wannan wuri, wato yana sharewa jikan, wato ɗan ƙanwarsa hanya, Jibrin su yaƙi. Wato duk tsare-tsarensa yana tafiya dab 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 inda yake so. Saboda haka kafin ya rufe baki sai Haladu Aboki sarkin shanun Kano ya miƙe ya ce da shi, Madaki, rashin kunyanka ta yi yawa, ba ka da kunya. Yanzu kana nufin ka ce mana mu zaɓi ɗan ƙanwarka Jibrin Soyaƙi? To daga nan ne maganar ma shin kansa ma Harunan nan mutuwar Allah ya yi, ko ku Fatsima ƙanwarsa da shi ne suka yi ƙulle-ƙulle har da shi Jibrin ɗin aka kai shi lahira? Don maganar ta taso, ai nan ne maganar da wancan Zubairu ba a san rakiyanka mawaƙin nan, a nan ne ya fito da maganar maita ɗin. Ai nan ne aka samu tabbacin cewa mayu ne. A nan ne aka tabbatar da Yakubu Madakin Kano Yakubu ko ma maye ne ta hanyar maita da ƙanwarsa Fatima suka kashe shi. Mayu ne duk su uku, da Jibrin Soyaƙin da shi wato ɗan Fatsima da ita Fatsima uwarsa matar shi Shekare da kuma shi Madaki, dukkan su. Ai waccan waƙa da na biyo muku ran nan, a nan ne aka gano maye ne. To bari dai lokaci yana gudu. Yakubu kuma ya tabbata Haladu ya cicci masa mutunci, middin muna da rai wannan yaron ba zai zama sarki ba. Haka ko aka yi. To a nan ne aka ƙi zaɓen shi. To ina sarauta ta koma? Sai ta koma kan Muhammadu Kukuna. Shi ko Muhammadu Kukuna ɗan waye? Muhammadu Kukuna ɗan Muhammadu Alhaji ne, jikan Bagauda da aka ture. Muhammadu Kukuna jikan Bagauda ne saboda ji ne daga Muhammadu Alhaji, Muhammadu Alhaji ɗan Lawal Kutumbi. Sai masu zaɓen sarki suka yi fushi, wannan waɗanda aka so a raina hankali guda takwas ɗin, sai kawai suka yi fushi, maimakon masu ba 'yan uwansu maguzawan, sai suka mai da sarautar kan wanda aka cire da ƙarfi, sai suka maiwa ɗansa, shine Muhammadu Kukuna. Shi ya yi sarauta shekara ta 1651 zuwa da 52, shekara ɗaya. Shi dai Yakubu a Turakin Madakin Kano ya sake masa juyin mulki. Sai da ya masa juyin mulki, sai da ya sa Jibrin Soyaƙin jikan wato ɗan ƙanwarsa. To amma ya zauna a shi watanni kawai ya yi shi ma da ƙarfin tsiya, saboda ya kori Kukunan ya koma Zazzau, da sarkin Zazzau da waɗannan masu naɗin sarautar aka dinga kai goro, ana yin abubuwa ƙarƙashin ƙasa ana sani, sai da suka dawo da Muhammadu Kukuna, wanda shi kaɗai ne wanda ya sarauta sau biyu, ya zama sarkin Kano na 20 na 32, ya kuma zama sarkin Kano na 34. To Jibrin Soyaƙin ya yi sarki amma na watanni, wato ɗan Haruna Shekari da Ta sake dawowa kan Muhammadu Kukuna. To Muhammadu Kukuna ya sake karɓar sarauta shekara ta 1652 zuwa da 60, wato 1660. To da yawa fati ta sake koma kan hannun Maguzawa ne. A nan Kutumbawa sai su bi wannan tarihi. Idan suka saurari wannan tarihi fa, idan Haruna Shekare ɗan Tanko ma ya zama ba Maguze, duk da mun ce ba Dukure ne, in ma ya zama ba Maguze, to da shi fa da ɗansa kawai su su bi kaɗai ne a ɓangaren Maguzawa ko kuma a ɓangaren Kutumbawan da suke cewa su su kaɗai ne suka yi mulki. Mulki ya sake komawa kannin Bagoda, don Muhammadu Kukuna jikan Bagoda ne. Da yawa fati Muhammadu Kukuna ya koma kan Bamuguzi, a ɗansa Yusufu Bawa aka ba sarki. Yusufu Bawa ɗan Muhammadu Kukuna ne. Ya yi mulkinsa shekara ta 1660 zuwa da 70, shekara 10 cir yayi, wato shekara ta 1670. Da ya yi wa fati ta koma hannun Maguzawa, a shi ma Yusufu Bawa ɗansa aka bawa, shine Daɗi ɗan Yusufu Bawa, wanda na ce muku a zamaninsa ne mutanen Jukuna suka zo aka yi fata-fata da su ɗin. A zamaninsa ne Jukunawa suka zo. Shi kuma ya mulkinsa shekara ta 1670 zuwa shekara ta 1703. Bayan yawa fati, wane ne ya zama sarki? Ɗansa ne Muhammadu Sharefa, shi aka ba sarki, wanda ya mulki da shekara ta 1703 zuwa 1731. Da Muhammadu Sharefa ya yi wa fati, shi kuma wa aka ba? Muhammadu Sharefa shi ma jikan Kukuna ne, jikan Bagoda. Da ya yi wa fati Muhammadu Kukuna, shi ma ɗansa aka ba, Muhammadu Munƙaru, shi aka ba sarki, wanda ya sarauta shekara ta 1731 zuwa shekara ta 1743. Muhammadu Munƙaru da yawa fati, wa aka ba? Muhammadu Alhaji aka ba, sarki na 39 kenan. Shi kuma wanda ya sarauta shekara ta 1743 zuwa shi ma da 43 dai 'yan watanni shi ma ya me ya faru wannan lokaci ya fara kure, ba buƙatar bata lokaci. Da Muhammadu Alhaji ya kau, wa aka ba sarki na 40? Shine Muhammadu Yaji. Shi Muhammadu Yaji dan waye? Dan Daɗi ne. Wancan Daɗi wanda a zamaninsa aka kori Jukuna, wannan ɗan Daɗi ne, shine ya zama sarki na 40, wanda ya mulki shekara ta 1753 zuwa da 68, masha Allah, zuwa da 68, wato shekara ta 1768 ya gama mulki. Da ya rasuwa aka ba ƙaninsa, saboda Babba Zaki shi ma ɗan Yaji ne, wanda a zamaninsa na ce muku ya yi ƙofofi guda uku nan. Ƙofar Gadon Ƙaya shi ya gina ta, ya faɗaɗa Kano. Shi ne ya yi ƙofar Ɗauka Wuya wadda muke kira Duka Wuya a yau. Shi ne kuma ya yi ƙofar Kabuga, wato unguwar Kabuga a lokacinsa ta samu. Na ba ku tarihin yadda aka yi aka samu Kabuga, Kabugawa, rami ɗin wancan malami, duk na ba da tarihi. A zamanin wannan sarki Muhammadu Yaji, wato shekara ta 1768 zuwa shekara ta 1776, aka samu unguwar Aisami ko kuma sunan Aisami, domin ‘yarsa ce Aisami. Aswan, Maryam Aswan ɗan ‘yarsa ita ce wanda a ta yi aure a wannan unguwa, ake kiranta Aswan, ba a iya faɗa Aswan ta kuma Aisami. Duk wannan tarihi na yi shi. A zamaninsa ne aka samu unguwar Mai Aduwa, saboda wannan malami da ya mutu aka binne shi, abin nan ya fito. To a zamaninsa ne, shi ɗan Daɗi ne shi ma. To mu tafi da Daɗi ya rasu, waye ƙaninsa shi ma aka ba? Dauda Abu a Sama ko Dauda Abu Sama, shi ma ɗan Yaji ne. Da Dauda shi kuma ya mulkin sa, tun na cewa dakta zan dinga baka da shekaru, shekara ta 1776 zuwa shekara ta 1781, Dauda Abbas Sama ko Dauda Abu a Sama ya zama sarki. Shi kuma ɗan Daɗi ne, shi ma ɗan Daɗi, ɗan Yusufu Bawa ne. Daga shi saiwa sai sarki na 43 a wannan layi shine Muhammadu Awwali, wanda muke ce Musa Muhammadu Alwali ɗin a yau. Shi ma ɗan Daɗi ne, Kuma shi ne sarki na ƙarshe a wannan jerin da ake kira Kutumbawa. To ai shi ma Alwali ɗin jikan Muhammadu Kukuna ne. Muhammadu Kukuna ɗin nan kuma ji ɗan wato jikan Lawal Kutumbi ne, dan ɗan Muhammadu Alhaji. Shi Muhammadu Awwali shi ɗan yaji ne, shi kuma ya yi mulkinsa shekara ta 1781 zuwa shekara ta 1807. Wannan shi ne tsarin wannan sarauta. Kaga mutane 13 nan baki ɗayansu, wato Haruna Shekare ɗan Tanko da ɗan Jibrin, su kaɗai ne Maguzawa kuma su kaɗai ne Kutumbawa, tunda ya ce kar a sake kiran wani ba Maguzze wanda ya musulunta da sunan ba Maguzze sai ba Kutumbe. To su biyu ne kawai suka yi mulki a ciki. Sarauta ta koma kan Muhammadu Kukuna. Muhammadu Kukuna ba ba Kutumbe ba ne, domin ba ba Maguzze ba ne. Saboda haka Kutumbawa su je su sake bibiyar tarihi. Ya kamata a wurin nan a ce na ja numfashi sosai, to amma na rashin sa ɗan wancan sharhi da na bari lokaci a ɗan yi nisa. Saboda haka bari in tafi abubuwan da na ce zan kulla su da ƙarshe. To me nake cewa zan kulla shi daga ƙarshe? Shine maganar da nake cewa yanzu kaga Kutumbawa ta kowane ɓangare, dakta, in ka lura ta kowane ɓangare ba su da wani hazzi cewa suna da wani abu a cikin gidan sarautar Kano, ba su da shi. Idan suna nufin akwai wani abu Kutumba, to Kutumba biyu ne kawai suka yi mulki, daga Haruna Shekara ɗan Tankon, wanda shi ya kawo ya ƙirƙiri cewa dinga kiransa ba Kutumbe, sai ɗansa Soyaƙi Jibrin, shi kuma Jibrin 'yan watanni ya yi aka sake kau da shi, aka ɗauko Muhammadu Kukuna. Masu da ɗan sarautar da aka ga rainin hankali ake so a yi musu, suka sake mai da sarautar ma inda aka kwaci ta. Saboda ka Awali ko Alwali ba ba Kutumbe ba ne, ba ba Maguzze ba ne. Wannan dakta yake son fito da shi. To wannan ita ce gaskiya. To wace kalma ce nake so nake da shahiyar in faɗe ta? Ita ce kalmar a wane ne, in ma akwai wanda yake da halacci ya ce gidan sarautar Kano nasa ne a fita a bashi. Na ce muku dama me yasa ban faɗi wannan magana ba, na ɗan yi jirwaye mai kamar wanka na wuce, saboda kan na rufe wata ƙofar hayaniya ta Kutumba wannan baƙi wanda ba masu a gaskance ba masu, ko kuma buɗe wata ƙofar ta fitinta ta surutu. To amma kuka ga cewa halali ne fa mutane su san kansu, don ya kamata kura ta zama kura da fatarta, akuya ta zama akuya da fatarta a cikin birnin Kano da ƙasar Hausa baki ɗaya. Kowane mutum ya san kansa, ya san matsayinsa. To a gaskiya ai na yi magana na ce mutane biyu su ne masu Kano, babu ƙari. Maguzawa da Adalawa su ne asalin masu Kano. Yaya Maguzawa suke? Su ne wanda suke da zanen uku uku a bakinsu, shi ake kiransa lemo. Agalawa ya suke? Suna da zanen uku uku a gefen wato kunnensu na dama da kunnensu na hagu, wanda duk ya taɓa ganin mai wannan magana ya ga wannan zane. Haka suka yi wa kansu a lokacin da su su kaɗai ne a Kano, suka bambanta kansu, an gaba Agale a gane, in an gaba Maguzze a gane. To mutanen nan biyu, wanda duk a gidansu ba a gaji wannan ba ya yi haƙuri. In aka ce mu yau za mu yi haƙuri, wannan mutum baƙo ne kowaye shi. In dai bai da uku uku a bakinsa, bai da uku uku a kuncinsa sama guda shida, ko da biyu yake da su a saman, daga baya ne, shi ma dai ɗan ƙasa ne amma daga baya. Amma asalin masu wuri masu uku uku a baki, wanda in ka je gidan sarautar Kano wannan da ake kira bayi, irin su Yusufu Mai Tamasule, su ne masu uku uku a baki. To waɗannan jikokin Bago amin, jikokin Dala ne, jikokin Dala ne, jikokin Kano Makeri wanda suka kafa Kano, su ne masu Kana. To su kaɗai suka isa su yi da'awar Kano ta su ce, su kuma suka isa su ce gidan Bagauda a gidan Rumfa nasu ne. Waɗannan wanda a yau suke sa jan riga wato da ratsin shuɗi, amin, da ratsin wato kore.
Ake kiransu bayin sarki. Wannan bayin kuma su ne ainihin masu gidan, su ne ainihin masu Kano. Duk wanda ba su ba bako ne. Duk wanda yake Kano wato bakon waɗannan ne, su ne asalin masu Kano. So ba wani mutum ba kutumbe wanda bai daga ina yake ba sani ba, ya zo ya ce wai yau shi ba kutumbe ne, a fita a bashi gidan sarautar Kano, suna nan suna shiri za su karɓi. To a ina da ina ta ina suke? Su bibi tarihi yanzu ne gashi na faɗa musu su suwaye. Kuma har yanzu nan, har zuwa wannan kalmomin da suke ji ina ya kana, har yanzu ina ya kana akwai wani shafin da ban buɗe ba, wancan shafin mai kan na yi shi kaɗan ne. Idan akwai kutumba suna sane da tarihin kansu, in fa ba da akwai ba kutumba, tunda in akwai ba kutumba da ake faɗa ba shi suna nufin su ne maguza wanda suka musulunta. To muna buƙatar duk wanda ya faɗan nan mu bi kakansa na biyu dai za mu gan shi yana da zanen uku uku a bakinsa. Saboda ai gashi na faɗa, wanda duk a yau wannan abin da ake ganin ƙauyanci ne, zamani ya zo ya kau da wannan, yanzu shi yi zanen ma ai yanzu za an waye. To wanda duk ya waye din, in an daina zanen a gidansu, a tabbatar da kakansa ko babansa yana da wannan zanen, yana da zanen uku uku a baki, ko yana da zanen uku shida a hagu shida a dama a kusa da kunnensa. Shine a su ne haƙiƙanin masu Kano. Marasa zane da wanda a gidansu ba a gaji zane ba a ƙasar Hausa, su yi haƙuri baki da su. A yi haƙuri, a yi haƙuri da wannan kalma. Dalili ya kamata kutumbawa mu ba su amsa, to ta shafi kowa, ya kamata a yi haƙuri mu faɗi wannan kalma. Yau masu zanen nan ko an daina a gidansu, lokaci ya da ya kamata su miƙe ƙafa, su ne asalin masu Kano. Daga baya an yi zane-zanen, an yi binne da zane uku a baki, an yi binne da gashi nan duka daga baya saboda mahauta da masu kaza maruna duka sun zo an yi wannan zane-zanen, an ma yi kalangu, duka yana da dalili. A ɓangaren Katsina an yi wannan kalangun, shi ma na da dalili. To ba shi muke faɗa ba, amma biyun nan a Kano shi ne. To me ya jawo wancan juyin mulki? Waɗannan yau a gidan sarautar Kano da ake kira bayi, su ne suka zama bayi a gidan Bagoda. Dalilin da isa maguzawa suka yi juyin mulki kenan, ta yaya gidansu ne kuma wai su ne suke bauta? To abin da yake faruwa kenan har yanzu. Waɗannan masu zane uku uku su ne ainihin masu gida, kuma sai reshe ya juya da mujiya. To wancan ban yi magana ba saboda kar ka rufe ƙofar wata suni surutu ka sake buɗe wata. Amma masu zane uku uku da ake kira bayan sarki su ne masu Kano, kuma su ne masu gidan sarautar Kano, saboda jikokin Dala ne wanda ya kafa Kano, jikokin Kana Makeri ne da ake kiran Kanan ma da sunan kakansu ake kiran Kana. Su ne ainihin masu Kano. Wannan ita ce amsar da nake so in ba da, ita ce amsar da na yi ta a dunkule. Dakta dai kai na sallame ka tun daga kan ƙarshen wancan tarihi na maguzawa, amin na kutumbawa da suke kira. To kaji su dai, in kutumbawa in Allah ya da in suna da wata magana suka fito, to dakta ka saurare ni, insha Allah za ka ji wani sabon shafin. Wannan duka ina ya kana ne. To wannan ita ce magana da nake cewa mai ba, kuma zan yi ta, kuma gashi na yi ta, alhamdulillah, ina ga na biya. Su waye suka isa su da'awar a ba su gidansu in akwai? Su ne waɗannan masu zane uku uku, ko a kuncin su ba agalawa, musamman da ya maguzawa, tun da iyayensu ne suka zo suka kafa garin, da mu ma sai da suka shekara 2 sannan muka zo. To mu ba ma cikin waɗanda har abada za mu goyi baya, kamar yadda na gaya muku a wancan zama, har abada ba za mu goyi bayan abin da Shehu Usman Mujaddidi Usmanu ya gina. Mu har abada ba za mu zama muna cikin wanda za mu yi wa wannan gini nasa tawaye ba, sai dai in waɗanda ya gina ɗin su kansu sun masa tawaye, to daman muna girmama su ne saboda girmama shi. In har suka juya masa baya, za mu juya musu, kamar yadda jikokin Shehu Usman yau a Sokoto suke sarautar nan, dukkaninsu tun daga kan, bai kamata da ambaci suna ba, Amma baki ɗayansu sun juya wa Shehu Usmanu Fodiye baya, saboda haka muka juya musu baya. Ba ma ganin wani mutuncin sarautar da ake kira sarautar musulunci, ba wani mai mutunci mu yanzu a idonmu. Tunda ai gashi yanzu kalmomin nan da kuke ji cewa wani wanda ba wai babansa ba, shi kansa baƙo ne daga matsallaken Najeriya, yau wai shi dattawa ne, shi ustazu ne, yake cewa ba ja da baya in sun samu mulki sai sun rushe hubbaran Shehu, sai sun rushe hubbaran Shehu. Mutane gani suke wannan bako mutsiyaci, ɗan mutsiyata, tsinanne, ɗan tsinannu shi ne yake da wannan kalmar. Wallahi ba kalmarsa ba ce. Gidan sarautar suna son wannan kalmar, saboda gidan sarautar wanda yake mulkin Sokoto a yau, wallahi wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, yana da ra'ayin rushe hubbaran Shehu da zuwa Gwandu a rushe hubbaran Malam Abdullahi da zuwa abu a rushe hubbaran Muhammadu Bello. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sarkin da yake sarkin Sokoto yau almajirin wannan addinin zamani na Saudiya, wakilin su ne, kuma ba su da wani aiki banda rushe makabartun bayan Allah. Wai a wurinsu shine addini, saboda wai a wurinsu mazahari ne na shirka. Masu ƙungiyar asiri, dukkanin gidan sarautar, duk wanda yake gidan sarautar Saudiya, wallahi billahi lazi ba musulmi ba ne, yan ƙungiyar asiri, yan Skull and Bones ne. Addinin su ɗaya da George Bush, domin duk wato kakanninsu aminan Prescott Bush ne, tare suka kafa wannan ƙungiyar asiri ta bautar dodo da suke kiranta menene, Skull and Bones. Su Usama bin Laden ɗin nan, kakansa Muhammadu bin Laden da Muhammadu dan Abdul Wahabi, wanda ya dukkaninsu yan Skull and Bones ne. Yau mun faɗa, wanda duk yake da wata magana ya fito, za mu kace kace da wannan tarihi. To wannan sarki na Sokoto, wannan mutanen Saudiya yau almajirinsu ne, saboda ka bai da kima a wurinmu, saboda ya saba wa kakansa Mujaddidi Usmanu. Mu kuma mu san komai tare da Mujaddidi ba, sai dai a matsayin shi wakilin manzon Allah ne, kuma ya ajiye amana. Yadda manzon Allah ya yi haka ya yi mana, ya buɗe mana hanya, ya yaƙi shirka, ya yaƙi bidi'a, ya daidaita al'umma, ya ɗora al'umma akan shari'a musulma kyakkyawa faratas, aka ya bar duniya. Bai ci amanar Allah ba, bai ci amanar manzon Allah ba. Shehu Mujaddidi Usmanu muna nan akan gininsa, ba za mu taɓa zama cikin wanda za mu yi tawaye cikin abin da Shehu Usmanu ya gina ba, sai dai duk wanda Shehu Usmanu ya gina kuma ya juya masa baya, mu ne na farkon da za mu juya wannan mutum baya, kowa ya shi. Saboda gidan sarautar Kano Shehu Usmanu ya gina, dan shi ya turo Malam Suleimanu, shi ya naɗo shi, shi ya tabbatar da shi. Bayan Suleimanu yau fati, aka ɗauko Jamawa, aka ɗauko Ibrahim Dabo, aka sa shi a cikin gidan nan. Saboda ba za mu taɓa juya baya ba. Kuma iyakar saninmu, Alhaji Ado Bayero ya tsaya tsayin daka a inda Shehu Usmani ya tsaya, haka Ado ya tsaya. Ado bai taɓa barin musulunci ba. In kuka duba littafi na Sarki na Ƙarshe a Ƙasar Hausa da ne wa Sunusi saboda cire shi, za ku ga wannan magana. Shi kaɗai ne sarki Ado a arewa, shi kaɗai ne sarkin da Allah ya yi har yi wa fati. In ba ku san wannan hususiya da Allah ya bashi ba, bari in gaya muku yau ku ji. Shi kaɗai ne sarkin da in dai taro na musulunci ne, ko yara biyu ne suka gayyaci Ado zai je. Shi kaɗai Allah ya wannan. In dai an kira musulunci, ko yara ne ƙwaya biyu suka kai invitation, Ado zai je. Ba zuwan ne nake so ku gane ba, taron musulunci Ado bai taɓa sa wakili ba. Duk taron duniya Ado in ba zai je ba yana sa wakili, banda taron da aka ambaci musulunci. Buɗe taro, buɗe masallaci, wata harka da ta shafi musulunci, Ado bai da wakilci ko bai da lafiya, da kansa yake tafiya in dai an kira musulunci. In ba ku san wannan ba, ku bincika.
Taruka ɗai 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 286 Ado na musulunci bai taɓa sa wakili ba. 286, 286 bai taɓa sa wakili ba, da kansa yake zuwa in dai aka ambaci musulunci. Amma duk taron duniya an samu Ado yana sa wakili ya tafi ya zama sa. Me wannan ƙoƙarin cewa gidan na musulunci ne. Ado har ranar da ya mutu yana ɗaukan karatu. Akwai malamin da ke zuwa, Muhammad Nasiru, yana bashi ilimi sama da shekara 40 kullum ta duniya, in dai yana ƙasa yana ɗaukan ilimi. Me yake nufi? Jaddada cewa wannan gida sarauta ce ta musulunci ba ta gargajiya ba. Ado yana koyar da 'ya'yansa rubutun karatun allo da kansa, yi musu rubutu, yi musu darasu, har ya bar duniya yana yi. Sauraka ya riƙe Shehu Usmanu, muka riƙe Ado, kuma muka tabbatar da wannan gida na musulunci ne ba gidan gargajiya ba. Wanda ya sauye shi Sunusi ya yi wannan ƙoƙari, rawar kansa da makusanta marasa hankali da ya ja su ne suka ja masa. Amma ya yi ƙoƙarin ya gina inda Ado ya gina, ya tabbatar da gida ne islamiyyi, sarauta ce ta musulunci ba ta gargajiya ba. Sunusi ya yi wannan ƙoƙari. Matsalar rawar kai da matsalar mashawarta marasa hankali ita ta same shi. Kyakkyawan mutane masu hankali da suka dafa masa ya samu sarauta, yi banza da su, ya riƙe kafar wala. Abin da cutar kenan. Wannan da aka ce an bawa, muna zira ido mu gani. Ya riƙe abin da ubansa da wannan yaya nasa ya yi. In ya riƙe wannan gida na musulunci, wallahi za mu dafa masa, ba za mu yarda a yaƙi wannan gida ba saboda a can Usman ne gina shi. Mu wannan mun shine ɗabi'a, shine a yadda muke. Usman Shehu Usman Mujaddidi ya gina su, Mujaddidi kuma aiken manzon Allah ne, ba za mu tawaye ba. Kutumbawa kuma amsa ku ta ƙarshe shine ba ku san tarihi ba. In akwai ku fa, dan in kuka motsa kuma za mu buɗe, in ma akwai ku mu faɗa, in ma gira ne mu faɗa. Wai maguza da suka musulunta su ne Kutumbawa, yau ma akwai su. To in kuka motsa a kan maganan nan, to zan buɗe shafi, in ma akwai ku duniya ta ci, in ma gira bige bagiro ne duniya ta ci. To duk da haka bari in cika wannan amsa. Duk wani wanda yake rigima yau cewa shi ba Kutumbe ne, a ba shi gidan Rumfa gidansu ne, to mahaukaci ne, bai san tarihi ba. Bayan bai san tarihi ba kuma mahaukaci ne. Me ya halatta musu gidan Rumfa ya zama nasu ne? Eh, wai saboda Alwali Muhammadu Awwali sarki, wato sarki ne ba Kutumbe, Fulani ne suka yaƙe shi, suka kashe shi da zalunci, suka karɓi gidan. Saboda haka zalunci Fulani suka yi. Wannan shine ya halatta musu yin kuɗin goro. Kowane Bafulatani suke zaginsa, suke cin mutuncinsa, ake tsallakewa a zagi Shehu Usmanu a ci masa mutunci. To wannan yana tabbatar da cewa jahilai ne, bayan jahilai kuma mahaukata ne. Jahilai ba san komai ba game da tarihi. Ai Shehu Usmanu sanda aka Kutumba, sanda Fulani suka kashe Alwali a Burumburum, babu wani Bafulatani da ije iyo Shehu Usmanu ma mubaya'a, sai dai waɗanda suka tsiraru wanda ba a san su ba suka dinga tafiya kawai. Amma gaggan Fulani lokacin ma ba su je sun yi wa Shehu Usmanu mubaya'a sun karɓi ma kiran nasa ba, ballantana har Fulanin Kano a lokacin nan su zama almajiransa, a ce kuma shi ya sa ma suka yi yaƙi. Kashe Alwali bai da alaƙa da jihadin musulunci, kashe Alwali bai da alaƙa da mulki. A ɓangaren Fulani, kashe Alwali ba su kashe shi saboda jihadin musulunci ba, ba su kashe Alwali saboda karɓar sarauta ba. Idan akwai wani wanda ake shirin kiransa ba Kutumbe ji wannan magana a bakina. Babu, ba a taɓa samu ba. Wannan kashe Alwali bai da alaƙa da jihadi, bai da alaƙa kuma da karɓar sarauta. Su je su bi. Abin da ya sa Fulani suka kashe Alwali, na faɗa muku a wancan zama cewa malaminsa Malam Sharaɗa, wannan unguwa yau da ake kira Sharaɗa sunan mutum ne, malami ne masanin ƙasa wanda ya zauna.
Shi malamin Alwali ne, shi yake buga ƙasa yi wa Alwali bayani. Sharaɗa da ake kira sunan malami ne, Malam Sharaɗa. A wurin ya zauna da sunansa ake kiran wurin Malam Sharaɗa. Ya gaya wa Alwali mulkinsa da ransa zai bar mulki, wanda zai gaje shi yaro ne ba Fulatani, sunansa Suleimanu. Nan tarihi da yawa duk kun san shi. Alwali ya ta neman Suleimanu ya kuskure, Allah bai sa zai iya kashe shi ba, kawai sai yi kuɗin goro ya ce duk inda aka gaba Fulatani a kamo shi a kashe shi. Kisan da Alwali ya dinga wa Fulani a unguwar mai wannan magana, akwai wani wuri da ake kiransa Makasa a Warure, akwai wani wuri da ake kira Makasa. Yau makasan ma da ta maza da mata, to wannan makasa guda ɗaya ce. Menene isa makasan maza da makasan mata? Duk ba Fulatani mace da namiji kisa ake musu, kuma irin kisan da Fir'auna ma bai yi wa mutanen zamaninsa ba. Duk wani azzalimi da idan ga kisan kai ba a yi kisan rashin imani kamar wanda Alwali ya wa Fulani a makasanin unguwarsu. Wannan mai magana nan ake zuwa ake tsere su, ake musu kisan rashin imani. Ku karanta tarihi, ni ba zan gaya muku irin kisan ba kamar yadda na gaya muku. Amma dalilin makasa inda ake tsere maza a kashe su nan ake kira Fulani maza, nan ake kira makasan maza. Can kuma inda ake kashe fatan Fulani san ake cewa makasan mata. Dalilin samun makasan maza da makasan mata a Warure ko Ɗan Dago a yau kenan. Yau ta koma Ɗan Dago, amma ainihin ta Warure ce. Alwali ya dinga sawa duk inda aka gaba Fulatani, duk inda aka gan shi kawai a kama shi a kashe, kuma kisan na rashin imani ba zan iya gaya muku nau'insa ba. Abin da ya haɗa Fulani da Alwali kenan, ba kisan musulunci ba jihadi ba ne. Suka haɗu a gidan Ɓaggal, wato wurin da yau ake ce da shi Sheka, Shekar Ɓaggal, daidai inda gidan su Bashir Wali, a Bashir wane ne wannan, Bashir Tofa ya rasu, da gidan ɗan majan nan inda ake ce mata Sheka. A nan gidan sai shi Ɓaggal yake. Shi Ɓaggal ɗin nan shi ya kafa Sheka yau da ake kira Sheka, nan ana kiranta Sheka Ɓaggal ne. Kuma shi Ɓaggal ɗin nan shi ne ya danna Alwali da kansa ya yanka shi. A nan gidan Fulani suka haɗu suka yi taro da daddare cewa jiya an kashe ubanka, jiya an kashe, shekaran jiya an kashe kakanka, ɗazu kuma an kashe ƙaninka, to in an jima fa kai ne, an ɗauke matarka an kashe don kar ta haifi fa Fulatani, to in an jima fa kai ne. Idan muka ƙyale Alwali fa gaba ɗaya zai ƙare mu, to gwanda da a dinga bin mu ana farauta ana kama mu, mu je a yi gaba da gaba a kashe mu ko mu ko su. Abin da ya kawo rigima Alwali da Fulani kenan. Su kuma Fulani matsalar su in za su faɗa sai sun nemi taimako daga waje. Haka haka aka yi musu wannan gudunmawa, suka zo suka fi ƙarfin yawan mayaƙan Alwali, saboda da ko ina barkowa ake ana taimakon su ƴan uwansu Fulani. Abin da ya haɗa Fulani da Alwali kenan. Kaga ba sun kashe shi don suna neman sarauta ba, sai dai don kare kawunan su, saboda yana kare su ba gaira ba dalili. Su ne bani a cikin su kaɗai malamin sa ya ce zai sarauta, dan me kuma duk ba Fulatani za a kashe shi? To kisan da yake musu kuma yau akan wane, gobe akan wane, suka ga gwanda su je su gaba da gaba ko mutuwar kore. Abin da ya haɗa su kenan. A san da suka yi masa wannan ba su je sun yi wa Shehu Usmanu baya ba. Kaga bai da alaka da a ce musulunci ne Shehu Usman ne ce musu yi masa jihadi, ba haka ba ne. Kisan su yake yi yana kare su, suka ga cewa bari su maganta wannan, ko dai ya kashe su ko su kashe shi. Kutumbawa ba ku san kawai ba, jahili shashashu, har kuke zagin Shehu Usman. Sanda aka yi wannan waɗannan Fulani ba su yi wa Shehu Usman mubaya'a ba. In ma akwai waɗanda suka je suka yi mubaya'ar, ba a cikin wannan zurin suka je ba. Kuma Shehu Usman bai san da wannan shirin ba, bai ce a zauna gidan Ɓaggal ai wannan shirin. Saboda haka shi Alwali da iga wuta ta wuta ya gudu Zaria, Zaria suka kirfarsa, shi ne aka haɗa a wannan na gaya muku a burumburun aka shi gidan wani shi wani ba maguje ba agali ana kiransa ba ne Bakoshi. Shi Ɓaggal ya shiga da ƙarfi, suka fito da shi, ya danne shi, yanka shi. Yau ake wa Fulani kuɗin goro ake zagin su, to ai ba ku manta, kun manta rashin dalilin da yasa suka kashe Alwalin. Ya kashe su, ya kashe su, ya kashe su, kuma kisan nan da yi musu, wallahi al'azim ko Fir'auna bai yi wa mutanen lokacin sa wannan kisan ba. Kada kansu suka yi.
To meye dalilin zagin Fulani ko meye dalilin zagin Shehu Usman? Mu rufe wannan shafi. Yanzu na gaya muku bai da alaka da neman mulki. Ba su kashe Fulani, ba su kashe Alwali saboda suna neman mulki ba. Fulani ba su kashe Alwali saboda jihadin musulunci ba, sun kashe shi ne saboda yana kashe su, kare kansu. Daga baya kuma Suleiman da ya zo shiga gidan sarauta, ba ya shiga daman can malamin su malam shari'a ya gaya masa Allah ga abin da ya kaddara. To ma abin da ya fi muni shine shigar da 'ya'yan Dabo, jikokin Dabo. Ai Dabo bai da wata dangantaka da Suleimanu sai dai sunan Fulani ne duka. Suleimanu daban, Dabo daban, Ibrahim Dabo daban, kabilar su ma ba ɗaya ba a Fulani. Me yasa Dabo ya zama sarki bayan Suleimanu? Saboda a lokacin da ya zama sarki lokacin Mujaddidi Usmanu ne. Lokacin Mujaddidi Usmanu kuma ba a naɗa sarki saboda babansa sarki ne. Ana naɗa sarki ne saboda mutum ya yi ilimi, yana aiki da ilimin, kuma mai tsoron Allah. Shi kaɗai yake cancantar da cewa Usmanin an kai masa mutum yake tabbatar da shi. A lokacin kuma da Suleiman ya mutu ba a ga mai ilimin Ibrahim Dabo da tsantseni da bin ilimin da amfani da ilimin da aiki da ilimin da tsayawa kan ilimin kamar Ibrahim Dabo ba. Aka kai wa Shehu Usman ya tabbatar da shi. Ba kanin Suleiman bane, ba wansa bane, ba jininsa ɗaya ba, gidansa ɗaya ba, kabilar Fulani man ba ɗaya ba jame ne ɗaya ba kaza ne, ba abin da ya haɗa su. Saboda haka shi ka gane idan Suleimanu an kashe Alwali saboda Suleimanu ne, to ai Ibrahim da yawa bai da wata alaka da Suleimanu, ba ɗansa bane, zamowarsa sarki daban. Shehu Usmanu a lokacin da an tabbatar da ba mai iliminsa ba, ko da mai iliminsa mai tsoron Allah da bin ilimin ba kamar sa, da aka kai wa Shehu Usmanu ya tabbatar da shi, shi kuma Shehu Usmanu bai tabbatar da sarki sai in ya haɗa waɗannan, ba ruwansa wai dan sarki ya rasu ɗansa ne zai, a'a, Bello ne ya fara yin wannan. Bello shi ya fara yi bayan wafatin mahaifinsa, in sarki ya mutu ɗansa ya gaje shi, ko da ilimi ko babu, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, amma ba mujaddidi Usman ba. Mujaddidi sai ka tara ilimi, kana da aiki da ilimi, ko ɗan waye kai, kai za ka yi shugabanci al'umma. Abin da ya faru kenan. To meye a yau zai sa a shigar da 'ya'yan Dabo har ma su fita su ban muku gidan ko suwa? To bar wannan magana, amsa dai ta fita. A gurguje, kalmar da kuke cewa ban kosar da ita ba a baya, to zan kosar da ita yanzu. Su Fulani a ɓangaren su su shiga hankalinsu, Fulanin ƙasar nan kam. Na faɗa a baya, musifa da take nema da taso yanzu al'umman nan tsakanin Fulani da Hausawa, wallahi tallahi ƙasar Allah ba za ta iya ɗaukan wannan fitina ba. Ina jan hankalin Fulani a ɓangaren su su yi hankali. Na faɗa a baya cewa Fulani su shiga taitayinsu, su shiga taitayinsu. Ma'ana manya-manyan Fulani, akwai fitina da take nema ta taso. Ku farka daga bacci, ku tsaya ku maganta wannan fitina. Na faɗa akwai fitina da ake neman a tashe ta tsakanin Hausawa da Fulani. Yau Hausawa sun fara zagin Fulani, Fulani sun fara zagin Hausawa. Na faɗa a wancan zama, 'yan uwa suka ce ban yi magana mai faɗi ba, to ga ta zan yi ta. Menene wannan magana? Shine rigimar Boko Haram. Na faɗa rigima ce wadda mutum ɗaya a ƙasar nan yake da damar kawar da ita, bai yi ba. Shine wannan mutum sarkin Sokoto da ake ce masa sarkin musulmi. Na ce na faɗi wannan magana cikin littafi na The Influential Voice. Mutum ɗaya tak da a lokacin nan ya san shi mutumin kirki ne, shi mai hankali ne, shi sarki ne, musuluncin da ake faɗa sarautarsa yake yi, da shi kaɗai zai magance wannan rigima. Ta ina? Na ce saboda sanda aka fara rigimar Boko Haram, duk ɗan Boko Haram yana ganin girman sarkin musulmi a matsayin sarkin musulmi. Daga fara rigimar, na ce ba sanda aka fara ba, har sanda aka fara rigimar, 'yan Boko Haram ɗinnan suna ganin sarkin Sokoto da sunan sarkin musulmi, Shehun Borno suna ganin sa a matsayin babansu, sarkinsu, har sanda aka fara rigima. To idan mutanen nan biyu da tijan arziki ne, me ya kamata su yi?
Ana fara tada fitinan nan, sarkin nan da ake cewa sarkin musulmi ne ya tafi Borno. A zamanin nan in ya ce da Muhammadu Yusuf da makarrabansa 10 su zo, da gudu za su zo. Wani kira suka yi musu? Kiran ɗa da uba ne. Su ce da Muhammadu Yusuf, zo da jama'an ka wakilai, ku zo mu zauna. A matsayin sarkin musulmi a lokacin da ya kira Muhammadu Yusuf a matsayin uba, wallahi zai zo da ladabi da hularsa a hannu. A fadar sai Shehun Borno su zauna. Sarkin musulmi, ka yi karas da ake faɗa da bindiga, ma'ana da bulala, ka yi zage-zage, ka yi sauyaya, me yasa za ku ya kai duk abin da za ka yi, ka nuna musu abin da suke nan ba daidai ba ne. Tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama ka yi fassara, ka zauna akan fassara ka, babu laifi. Abin da tsarin mulki ya hana ka zagi wani, ka ci mutuncin wani da sunan addini, ballantana ka ɗau bulala ka daki wani, ballantana ka yaƙi wani, babu shi a tsarin mulki. Amma in dai za ka fassara addini, fassara ka kuma ka gudanar da shi a masallacinka, tsarin mulki bai hana ka ba. Amma kar ka zagi wani, kar ka ci mutuncin wani, kar ka yi kaza. A ja hankalinsu akan wannan, a yi musu faɗa, wallahi lazi la ilaha illa huwa za su ji me, amma zai sa su yarda da wannan zagin da sarkin musulmi zai musu? Shi kuma kisan da aka yi musu, a biya su diya. Sojoji da suka tare su a ƙofar makabarta don shekarar rigimar, wai sun je su an kashe musu mutane, sun tafi su binne mutanen, suna kan babur sojoji suka je, wai ba su sa hular kwano ba. Abin da ya fada rigima kenan. Mutum yana da matacce zai je kai shi makabarta, yana babur, ka kuma tare shi cewa bai sa hular kwano ba, ya laifi. Dan Allah dan Annabi, akwai jaki kamar wannan sojan? Jaki dan jakuna. Abin da bai kawo rigiman nan kenan. Da kuma aka kashe musu mutanen nan, sai ya zamto kaga yanzu sarkin musulmin nan sai ya ce da ƙasa kuma ta biya waɗannan mutane diya. Wallahi, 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 da sarkin musulmin nan da Shehu Borno dattijan arziki ne, da dattijan arewa dattijan arziki ne, wannan abin za a yi. Gwamnati a tilasce ta ku biya su diya. Da an ba da diyan nan, 'yan Boko Haram zuciyarsu za ta yi sanyi, za su saurari waɗannan a matsayin uwa iyaye. Kar ku sake zagin wani, kar ku sake kaza, za su shiru su daina, su je su ci gaba da addinin sai da suke yi. Gwamnati ta biya su diya, da yanzu babu Boko Haram, da yanzu babu Boko Haram. Amma dattijan kirki ne, dattijan birarka ne. To ma me yafi muni? Sai izamto kawai sai aka kowa sai irfa a kansu. Abin da ya sa Boko Haram suka tashi daga rigima da sojojin da suka kashe musu ƴan uwa, su kansu sojojin Boko Haram, mu sani duniya, ba sa fa rigima da sojoji, ba sa rigima da 'yan sanda. Kisan da sojoji suka yi musu ne ya haɗa su rigima. Duniya ta san wannan. Wanda kuma a lokacin nan shugaban su sojoji su kansu da sun zare ido cewa kar a dubi kaza, kar a dubi kaza, a bebo abin, tun da su sojojin da kansu suna cewa 'yan ƙasa ne, ba za a yaƙe su irin yaƙin abokin gaba ba. To tun da 'yan ƙasa ne, abu abin da maslaha ma. Wanda iya kuskuren harbin nan a ladabtar da shi, a ba su diya, shi kenan. Ba tsoro ba ne maganar a zauna. To yanzu halin da ake cikin, mutum wa ake zauna lafiya? To ɗaya kenan. Sai kuma gaba ɗaya sarakuna da 'yan siyasa, kar Umaru Musa Yar'adua ji labari. Ranar da aka fara rikimar, Umar Yar'adua ya je airport zai tafi Brazil. Me ya tafi Brazil? Kawai na sai da Lula da Silva ya gayyace shi ya zo Brazil, ba wani abu, kawai ya gayyace shi a airport. Kalmomi biyu da Yar'adua ya shi ya kawo rigimar nan. Sojoji, an ba ku oda ku je ku yi fishing out na 'yan Boko Haram wherever they are. Abinda Yar'adua ya faɗa wannan, fish them out wherever they are, shi ya kawo Boko Haram a yau. Ku je ku yi fishing ɗinsu out ko ina suke. Amma Yar'adua ya taɓa zama ya san me Boko Haram, ya san me da wasu, ya san me suke, ya san level na halin da ake ciki. An kawo masa cikakken rahoto, ya nazarta, ya kira masana, an tattauna, an san halin da yaran nan suke ciki, an yi diagnosing abu kafin a bada oda? Ba a yi ba. Kawai an ce yan rigimar addini ne. Eh, gaskiya ne, amma ƙasa tana da yadda za ta yi handling wannan abu ba tare da an cutar da ƙasa ba. An za kuma iya maganta fitinar waɗannan mutane. To ba haka aka yi ba. Kawai cewa a je a fidda su duk inda suke.
Kuma an ba sojoji dama su duk abin da suka ga dama. Wallahi haka ya faɗa. Ai ƙasar nan tana da rikodin, yana nan aji. To wannan dalili shi yasa su kuma mutanen nan sai suka zama, sai suka to 'yan siyasa ma da sojoji ba sa bayan su, shugabannin sarakuto daga nan ne suka sa har sarakunan suka zama abokan gaban su, mutanen ƙasa ma gaba ɗaya kowa abokin gaban su ne. Abin da ya kawo ku kira, me nake faɗa a nan? Rigimar tana jaririya, da dattijan arewa dattijan kirki ne, ba za ta tashi. Ka iya Shehun Borno shi kaɗai zai kira Muhammadu Yusuf ya zazzage shi, ya masa faɗa, amma fa a hannu ɗaya kuma ya nema musu haƙƙinsu, su kuma ya musu faɗa, ya zazzage su, ya nuna musu abin da suke ba musulunci ba ne, abin da suke kafirci ne, ya gaya musu wannan. Za su bari, saboda a lokacin nan a matsayin ubansu yake, za su bari. To sai ya zamto akwai wani shaiɗanin ɗan siyasa ma da yake neman biyan bukatarsa, idan ya shiga ma yana amfani da su. Wannan tarihi ko riga kun san shi. To me point a nan? Rigimar Boko Haram mutum ɗaya tak a Borno ma ba a ƙasa ba zai iya maganta ta, amma da yake dattijan biri muke da shi, babu a wanda ya tutu wannan, sai da fitinar ta zama haka sannan ne kuma aka taso ake nema a maganta ta. Ba za ta magantu ba sai abin da Allah ya yi. Muna fatan Allah ya taimaki jagororin sojojin nan, ya mana arziki, Allah ya kashe wannan fitina. Shi ne kawai yanzu abin da za mu yi. To ɓangare kuma na banditry ɗin nan, a Zamfara aka ce an samu wasu 'yan banga, Fulani suna sata ko suna kaza ne ko suna kaza. Kawai 'yan bangan nan sai ya zamto abin da Alwali ya wa Fulani shi ma 'yan bangan nan su suka yi Fulani. Wai kawai za a shiga kasuwa ma a dinga farautar Bafulatani ko Bafulatana. Wai duk Bafulatani ɗan fashi ne sai a kashe shi haka kawai, saboda akwai wasu Bafulani 10 ko 20 da suke 'yan fashi, sai ya zama Fulani miliyan 10 ma dukkaninsu 'yan fashi. Don Allah don Annabi, ko a ƙasar tsinannu dai an taɓa jin irin wannan hukunci? To yana nan fa ƙarara haka 'yan banga suka dinga yi a Zamfara. Ana cin kasuwa kawai da an gama Fulatani sai a girbe shi. Dan Allah dan Annabi, idan kare wannan akwai dattijai, wannan abu ya kamata ya faru? Ɗan bangan nan yanzu ko soja ko ɗan sanda yana da hukuncin da zai kama mutum ma da keshe mare shi ma, ba kisa ba, mari. Ɗan sanda yana da a doka, yana da dokar da zai mari mutum ko mai girman laifinsa, ko samu yana kashe mutane an ce masa ya mare shi. In dai abin da doka take so, in har zai iya kama shi, abin da ake so ya kama shi a kai shi kotu. Sai in ya zama ba la mahalata ba zai kamu ba kuma yana neman ya kashe su, sannan ne doka ta ba su dama su kare kansu. Ɗan sanda ko soja kenan. Amma wani mutum wai shi ɗan vigilante haka kawai wai yana da damar da zai zaga kasuwa ya fidda Fulatani ya kashe shi. Abin fa da ya faru kenan. Yanzu Zamfara in akwai dattijai za a samu banditry. To wannan fa abin aka dinga wa Fulani, suka ga babu sarki sai Allah. Abin fa da yasa suka shiga daji, su ma ba za a shiga daji ba. Abin da fa ya haifar da magana nan, abin da nake faɗa a nan, mu a arewa Allah ya sa matattu ne. Fitina kai ƙasar ma baki ɗaya haka take. Rigima, fitina 'yar ƙanƙanuwa wadda mutum ɗaya zai maganta, sai mu barta sai ta fi ƙarfin duniya. To abin da yasa nake jan hankali shugabannin Fulani da shugabannin Hausawa shine, gashi yanzu muna ganin fitina ta fara tsakanin Fulani da Hausawa. Wannan kuma rigima ta Fulani da Hausawa tarihi ne ba ku sani ba. Zamanin wancan sarki Kukuna, Muhammadu Kukuna, sarkin Kano na 33 ke, na 34 da ya zo sarauta ta 34. A lokacin nan aka fara rigimar wato Fulani da manoma. Akwai wani hamshakin arɗo ne suke ce da shi ko? Hamshakin mai kuɗi, ana ce masa Danehi Bagwai. Danehi Bagwai. Hamshakin mai dabbobi ne dubbai, da jakuna da awaki da shanu da bayi. Zamanin sarkin Kano ya shigo Muhammad, yana zaune a wurin da yau ake kira Bagwai. Dalilin sunan Danehi Bagwai aka samu sunan wannan gari aka sa masa Bagwai.
Dalilin takwaransa kuma ɗan wansa da ya zo ya zauna a wurin da ake kira Daneji a yau, sunan Danehi ne, ba Fulatani ne, shi ma Arɗo ne. Ɗan ƙanwarsa kuma Jafaru Ja'e, shi ma ya zama Arɗo, ya zauna a wurin da yau ake kira Ja'e. Sunan shi ne Jafaru Ja'e, Arɗo ne. Sai Jafarun ta tafi ana cewa Ja'e, Ja'en ma ta tafi yau ake kira Ja'e. Duka 'yan uwan Arɗo Bagwai ne. To a zamanin Bagwai ɗin nan, Danehi Bagwai, shanu suka fara shiga gonakin manoma. Manoma suka dinga kashe Fulani a lokacin, a gurguje lokaci ya ƙure, aka dinga kashe Fulani. Wannan arɗan da yake mai hankali ne, bai ce Fulani su rama ba, sai ya ɗauko manya daga cikinsu suka tafi gaban sarkin Kano Muhammadu Kukuna suka kai ƙara. Sarkin Kano Muhammadu Kukuna ituro lokacin nan shi Haladu Aboki ya zama madaki, an kawar da Yakubu Koma. Haladu Aboki sarkin shanu an mai da shi madaki. Sai babban alƙalin Kano Aliyu Shehu Atuman, sarki ya tura su su zo Bagwai su ga halin da ake ciki. Da suka zo suka gani, suka ba sarki shawara, abin da ya kamata a yi shine a yi burtula, burtali, abin da su Fulani ke kira burtula. A yi musu burtali su daina shiga gonaki saboda shanun da awakin su dinga samun wurin kiwon su ba tare da sun shiga gonaki ba. Shehu Atuman da Haladu Aboki, duk inda kaga burtali yanzu a ƙasar nan su aka kwaikwaya, don su suka fara tsara burtali da hannunsu. Suka tsara wa wato Fulani burtali a Bagwai yadda ya tafi har cikin Gwarzo izaga da umarnin sarkin Kano Muhammadu. To wannan rigima nake so in nuna wa Fulani inda su suka fara dilmiyar da kansu, suka fara sa kansu cikin fitina. A lokacin nan Maguzawa abu ya yi zafi, suna kashe Fulani har suna waƙe-waƙe su Maguzawa. Ku tashi ku bar garinmu Agwai, inda aka samu sunan Agwai kenan. Agwai ma'ana Bagwai, saboda a lokacin duk Bafulatani Bagwai ne kawai saboda shaharar Danehi Bagwai. To shi kuma ba mu guze bai iya faɗan Bagwai ɗin, yakan ci na gaya muku ba su da ba. Saboda haka kawai sai suke cewa Agwai. To su kuma Agwai su Fulani sai suka ɗauka cin mutunci ne, an ɓata musu suna da gangan ne. Ku tashi ku bar garinmu Agwai, zamanmu da ku bala'i ne. Mun shuka hatsinmu a gonarmu, duk ga shanunku sun cinye. Haka aka dinga wannan waƙa hakan. To Agwai ɗin sai suka ɗauka cin mutunci ne, su kuma ba sa iya faɗar Bagwai ne, suke cewa Agwai, inda aka samu sunan Agwai kenan. To ina ne Fulani a zamanin suka kama suka sa kansu cikin fitina? Sai suka mai da martani ga wannan waƙa. A zamanin sarkin Kano Muhammadu Kukuna aka yi wannan. Sai suka mai da martani, me suke faɗa? Su kuma Fulani sai suna cewa yara ku zo mu je kasuwar Jajere, mu je mu sai arai da ƙarago, mu ci arai mu dangwala masa yaji, mu dangwali yaji, sorry, mu ci arai mu dangwala masa, mu dangwali yaji, ga su kaɗo na kallon mu. To kaɗa ɗin nan su kuma a runsu sai rama kenan. Sai suka dinga kiran Hausawa da kaɗo. Mu ci arai mu dangwala masa, mu dangwali yaji, ga su kaɗo na kallon mu. To menene kalmar da Fulani suka halakar da kansu? Ita ce wannan kalma ta ƙarshe a cikin waƙarsu. Me suke cewa? Yara satar mu ya fi ƙarfin yi kaɗo, ko sun dubu suna kallon mu. Yara satar mu ya fi ƙarfin kaɗo, ko sun dubu suna kallon mu. Haka suka dinga faɗa. Suna furci shiga gonakin nan da suke yi sata suke yi kuma tafi ƙarfin yaro, ko sun dubu suna kallon mu. A gurguje tarihi ne nake karanto mana da bamu sani ba. Wannan abu ya faru a zamanin sarkin Kano Muhammadu Kukuna, shekara ta 1650 da abin nan da na gaya muku aka fara wannan. Saboda haka rigimar manoma da makiyaya a sannan ta fara. A Bagwai aka fara rigimar manoma da Fulani. A Bagwai a nan aka fara rigimar manoma da makiyaya. Amma dattijan arziki lokacin sarkin Kano ya baganta matsalar da yake sarakunan arziki.
To yau ga wata fitina tana nema ta taso. Fulani na zagin Hausawa, Hausawa na zagin Fulani. Maganganu fa sun fara faɗi shugabannin Fulani. Maganganu fa sun fara faɗi shugabannin Hausawa. Haka fa muke barin fitina tana ƙanƙanuwa ta yi girma. Haka fa muke barin fitina. To Fulani, jan hankalin da muke yin nan, ba ku da 'yan uwa yanzu a ƙasar nan da suka rage kamar Bahaushe. Dan me? Dan kun san abin da ke faruwa da Fulani a Ile Ife, a Ogun, a Ekiti, a Imo, a Owerri, a Imo ɗin, da sauran wurare na kudancin nan. Ba na faɗa an fa kai makamin da mace za ta yi ɓari. Laifin na waye? Na Bafulatani ne. A kudu yanzu an kai matsayin wannan. Mace Bayarabiya ko mace Inyamura za ta yi ɓari a ce laifin Bafulatani. Mota za ta taho ta kuskura hanya ta faɗa rami, laifin Bafulatani. A kudancin ƙasar nan an kai ga wannan matsayi. Mutum yana kasuwancin zai lalace, laifin fa yana Fulani ne. A kudancin ƙasar nan an kai fa ga wannan wallahi. Kuma kuna ji kuna gani aka koro ku, ku tashi ku bar mana wurin mu. An kafa wani wato sojoji na wannan wuri, dalilin kawai su tashi Fulani. Fulani, kuna sane da wannan fa. Kuma muna sane da menene yake faruwa a tsakiyar ƙasar nan ba. Me ya faru a Mambila ne mun sani. Mun fa san wannan. Sai ya zamto gwamnonin Hausa, ƙasar Hausan nan suna ce da Fulani, ku zo ku zaɓi inda kuke so ku zauna. Ku baro kudu ɗin ku zo gida ku zauna. Mun yadda ku namu ne, ku zo ku zauna. To yanzu la ilahi, ko kun yarda kuma waɗannan waɗanda su suka rage muku ‘yan uwa kuma a samu rigima? Ya halatta? Saboda shugabannin Fulani masu hankali su buɗe idonsu. Dalili, idan har rigimar nan ta ɓarke fa, to abin da zai faru shine abin da ya faru a Zamfara nan. Ma'ana duk inda aka ga Fulatani fa maganar za ta koma cewa a far masa. Za fa ta koma ga haka. Sannan shugabannin Hausawa, sarakunan nan namu na arewa, in ba ku buɗe idon ku ba fa, rikicin nan ana kuna ganin sa da wasa, ana sa shi a social media, Bahaushe na zagin Bafulatani, Bafulatani na zagin Bahaushe, Bafulatani na cewa Bahaushe bai da asali, wannan kuma na cewa kaza. Da maganar fa yanzu gashi ni da kunne na na jo ta mata fa tana cewa Sardauna ɗan ta'adda ne, Muhammadu Bello ɗan ta'adda ne, Shehu Usman ɗan ta'adda ne. Abinda 'yan satan mutane bandit ɗin nan suke haka Shehu Usman ne fa, an fara faɗa haka. 100% haka Shehu Usman, da kunne na ji maganar nan an samu an kunna min naki. Wai abinda 'yan fashi da muka 'yan fashin kama mutanen nan suke yi na ƙona gidaje da kashe su da ƙwace musu dukiya, wai haka Shehu Usman ne, haka Sardauna. An ba fara faɗin wannan. Amma har yau kuna bacci, shugabannin sarakuna kuna bacci, shugabannin Fulani kuna bacci, kuna jin waɗannan kalmomi daga bakin mutane, kun yi shiru. To billahi allazi la ilaha illa huwa, idan wannan rigima kuka bari ta ɓarke, to ba fa wanda ta saba shafa za ta shafa ba, talaka wanda bai da komai. Sai ya zamto gidan sarauta babu shi a ɓangaren ƙasar nan in kuka bari rigimar nan ta. Gidan gwamnatin da kuke ta kai wallahi sai ya gagari kowa. Wannan rigima in ba ku maganta ta ba kuka bari ta tashi, to ba za ta shafi wanda kuke gani shi kaɗai take shafa ba, mara shi. Ku ɗin sai kun rasa inda za ku kwana, baki ɗayan mu sai mun rasa inda za mu kwana. Saboda haka tun muna shaida juna, shugabannin Fulani ku farka daga bacci, sarakunan arewa ku farka daga bacci, a maganta wannan zage-zage a hana. Na ba ku misali da Boko Haram da abin da ya haifar da dalilin da ya sa ya zama inda yake. Na ba ku misali da bandit da dalili, kowa ya san me ya haifar da bandit. Abu ne da mutum ɗaya tak zai iya maganta shi, amma da yake ba da tije da abin da yadda ya zama. To wannan ma in kuka nuna rashin dattijantakar, to shi kenan sai mu zira ido abin da zai faru ya faru. Kalma ta ƙarshe ita ce kalma da na ja hankalin gidan sarautar Kano. Mu na ce mu masu kare ku ne muddin muna da rai, saboda mu dai muna ganin Shehu Usmanu ne ya gina wannan gida, mu kuma ba ma daga cikin wanda za a yi tawaye cikin ginin duk abin da Shehu Usman ne dalili, saboda muna da tabbacin da umarnin Allah da umarnin manzon Allah ya yi, saboda mujaddidi ne, ba ma shakka.
Saboda haka gidan sarautar Kano, muddin kuna kan inda Shehu Usmanu ya ajiye ku, mu kariya ne a wurinku. To shine a wancan magana na ja hankalinku cewa akwai wani ɗanku ana ce masa Abdullahi Abbas. To ku ja hankalinsa. Ku ja hankalinsa saboda kibiyar idan ba ku dakatar da shi ba, to kibiyar kuma yanzu da za a buɗe fa za ta zo ta shige ku. Mu masu kariyar to fa muna biyayya ne, muna kau da kai ne saboda girman Shehu Usmanu. Amma fa muna da tarin abubuwa a ajiye, mu rufe ido muna biyayya. Ba mu ce abin da Abdullahi Abbas yake yi, wato Abdullahi Abbas yana surutai, ba kuma surutan ne ya shafe ku ba kamar yadda na faɗa a baya. Sai dai kalmar da cewa shi ɗan sarki ne, da sunan ɗan sarki, ɗan sarki, ɗan sarki yake waɗannan maganganu. Ai na faɗa da Bagoda ya zo garin nan, ya zo ƙasar Hausa ya zama sarki, ba da zage-zage da cin mutunci ba. Ba ya fi ƙarfin al'umma ba ne ya zama sarki, ba da haka ba ne. Bagoda ya zama sarki ne kamar yadda na yi bayani. Ya zama sarki ne da kyawawan ta'adu da kyawawan ɗabi'u. Ya gwada cewa daga gidan manya yake. Ya gwada cewa yana da tarbiyya tare da a lokacin babu addini. Amma ya san girma da mutuncin mutane. Irin kalmominsa ba irin kalmomin mutanen da ya samu ba ne. Halayensa duk na yi bayanin yadda ido da kyawawan ɗabi'u ya daidaita al'ummar Kano a lokacin. Na yi bayani. Suna hauragiya ko farauta aka fita, yadda suke kashe kansu, Bagoda ya gyara musu. Da wannan Bagoda ya nuna cewa daga gidan manya yake. Haka Abdullahi Abbas yake yanzu. Maganganun da 'yan tasha ma ba za su yi ba kuma ka ce kai ɗan sarki ne. Idan 'yan tasha, 'yan siyasan nan wanda mafi yawansu 'ya'yan mutanen banza ne, 'ya'yan makaskanta ne, daga makaskanta suka fito. Kamata ya yi Abdullahi Abbas da ya shiga cikin 'yan siyasa a ce shi abin koyi ne. Na farko dai yanzu ai ya kai makamin a ce shi dattijo ne. Na biyu, tun da kaddara ta kai shi siyasar nan, to kamata yi zama zakka, duk kalmomin su zama abin koyi. Me yasa? Saboda daga gidan sarauta yake, ba daga gidan wato makaskanta yake ba. A ga wannan bambancin. Amma abin da ke faruwa kenan, a'a, sai izamto mafi yawan ma wanda suka fito daga makaskantan gidajen suna da tsabtatattun kalmomi da kyawawan ɗabi'u fiye da shi. To abin da yasa nake wannan magana, ina so ne in ce da Abdullahi Abbas magana ta isa haka. Shi ɗan sarki ne, dalilin ɗan sarki yake wannan magana, to ya saba, don kamata ɗan sarki ne a ga kyawawan ta'adu. To wai waye sarkin da Abdullahi Abbas yake takama da shi, shine ubansa yake wannan abubuwan? Waye sarkin? Wane ne sarkin da yake takama da shi? To lamarin ya isa haka. Mu iyayenmu suka kafa Kanan nan, ina sanar da shi. Mu Agalawa da Maguzawa iyayenmu suka kafa Kanan nan. Kalmomin nan da za su dinga kawo rikici, maimakon a matsayinsa da ya fito daga babban gida ya zama duk kalmarsa ta ɗinke al'umma ce, duk kalmarsa ta haɗa kan al'umma ce, duk kalmarsa ɗan adawa ma iji ina son sa, ba wanda yake cikin jam'iyyar ba. Amma yanzu wanda yake jam'iyyarsa ma kallon da yake masa Allah kaɗai ya sani, ba mai kallonsa mai hankali ne shi a 'yan jam'iyyar nasa ma. Kuma me ya tunaninsa ne idan gwamnati ta fita a hannun waɗanda yake wannan burgai a cikinsu? Me tunaninsa ne? Kuma ya manta ne ɗan iya Abbas mahaifinsa mutumin arziki ne, mutumin arziki da 'yan boko suke faɗa to the core, wanda addini ne a gabansa. Ya manta wannan ne? Da shi ya kamata ya koyi ko da wani hauragi yadda yake yi? To kalmar dai a ƙarshe shine Kanan nan fa gaskiya kakanninmu suka kafa ta, tamu ce. Mai surutun nan fa ba ma son mu fara faɗar baƙo ne shi, ba ma son mu fara faɗa ɗan sarki, ba fa ma son mu a kai mu wurin da za mu fara fa magana, ba kuma maganar ba, maganar da za ta sa mutum ya sa bargo da daddare ya fita.
Mu fa gidan nan fa iyayenmu suka kafa shi, kanan nan kakannin tamu ce fa, wanda duk ya zo baƙo ne fa. To kalmar nan fa a janye taka. Kamata i zama abun koyi. Takama da ɗan sarki ne, ɗan sarki waye? Wani sarkin? Wani sarkin? Wani sarkin? To ya isa. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.